Kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ni Maimuna Abdullahi cikin shirin Duniyarmu a Yau. Shirin Duniyarmu a Yau na zuwa muku kowace ranar Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 10 na safiya. Za ku iya kuma kallon maimaici da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Duniyarmu a Yau na ɗauke da ɓangarori: sirrin gida, batu, sai kuma Da Me Aka Tashi. Injiniya zai sanya muku lamba a ƙarƙashin TV ɗinku wanda za ku iya turo tsokaci ko albarkacin bakinku gami da abubuwan da za mu tattauna a kai. Za ku iya kuma bibiyan mu ta shafinmu na Facebook da sunan Hausa Bakwai TV. Idan kuka turo saƙonni za mu karanta da yardan Allah. Ine ma ɗaukacin al'umma barka da yau, barka da ranar Talata, da fatan an wayi gari lafiya. Kafin nan zan gabatar da abokan aikina tare da faɗa min da me suka wayi gari a safiyar yau. Hadizatu Isa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wayewar gari tare da Abdulaziz Garba. Masu kallo da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, da fatan kowanne daga cikin ku ya wayi gari cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah.
Labarin da nake ɗauke da shi a wannan safiyar ya danganci can tarayyar Najeriya, musamman arewa maso yammacin ƙasar, a can jihar Zamfara, inda wato wata ma'adinan zinarin da ta rufta akan wato mutane sama da 100 wanda suka rasa rayukansu. Cikin waɗannan mutanen akwai ƙananan yara 18 waɗanda dukkaninsu sun kasance ma'aikatan ma'adinan ne, wanda a gaskiya an yi jinkirin ceto waɗannan mutanen saboda wato rashin kayan aiki, wanda a gaskiya rashin kayan aiki ne ya sanya jinkiri wajen ceto waɗanda baraguzan suka ruse a wato kansu, wanda ya kai ga sauran ma'aikatan ɗin, kasancewa akwai wani wato kamfanin gine-gine a gefen wato wannan ma'adinan yadda suke gyara wata hanya, yadda suka buƙaci wato wannan kamfanin ɗin su taimaka da kayan aiki, to amma suka ƙi amincewa da hakan, wanda ya sanya kenan mutane da dama ne suka rasa rayukansu. Inda a ce akwai wato kayan aiki, da waɗannan mutane har guda 100 da ba su rasa rayukansu ba, da an gaggauta wato ceto su. Sai dai akwai wasu yara guda biyar waɗanda su ma suka ji mummunan rauni, aka gaggauta kai su asibiti. To a gaskiya dai ba karon farko ba ne ake samun ruftawar ma'adinan zinare akan ma'aikata. A ko da yaushe ana yawan samun ire-iren hakan na wanda yake kai ga mutane da dama suna rasa rayukansu. Kuma idan kika duba za ga cewa wato wasunsu da hannu suke aiki, suna ayyuka ne da hannu. To kin ga cewa babu abin da zai sanya a haƙo waɗanda suka maƙale a ƙarƙashin baraguzai, saboda babu abin da ya kamata a ce an taimaka. To a ko da yaushe dai muna kira ga waɗannan wato mutane, kuma kin san cewa ma'adinan ɗin suna aiki ne ba bisa ƙa'ida ba. To tun da yake suna aiki ba bisa ƙa'ida ba, ya kamata a ce su nemi kayan aiki wanda idan wato an samu ƙalubale, to a san cewa akwai abu nan kusa wanda zai iya taimakawa yadda yin da za a ceto mutane. To amma a ko da yaushe, na farko suna aiki ba bisa ƙa'ida ba, na biyu kuma suna aiki babu kayan aiki. Wani za ki ga cewa suna haƙo ma'adinan ne babu hula a kai wanda yake na kariya da wasu abubuwa makamancin haka. To a ko da yaushe dai muna kira da a dinga wato sanin yadda a dinga tsari a gurin aiki, a wurin gudanar da ayyukan yi, saboda gaskiya wani abin nan tsaron ma yana iya wato kare ire-iren waɗannan abubuwa. Waɗanda suka mutu dai, to abu ya riga ya faru, to amma baya da ya kamata a duba, sai dai har yanzu gwamnatin ƙasar bata ce uffan game da wato lamarin ba.
To a gaskiya ko da yaushe ana kira ga al'umma sha'anin zancen ma'adinai ya kamata su san yadda za su dinga tafiya. Shi sa ake hana mutane ba kasafai hakan nan za su shiga wannan wuraren ɗin ba, domin da dama za mu samu labarin sun rasa rayukansu a koda yaushe domin sun je neman wato haƙan ma'adinai. Muna dai fatan cewa waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya ji kansu, waɗanda kuma suka samu raunuka Allah ya ba su lafiya. Abdulaziz Garba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maimuna Abdullahi, barkanmu da
Angon Baba Zuwaira ko?
Insha Allah. Da fata waye gari lafiya, barkanmu da safiyar yau. Hadizatu Isa da Alhaji Yayi Barista da ya iso yanzu yanzun nan, muna fatar yana lafiya lau. Tare da Adamu Sadu injiniya. Masu kallo, muna muku fata alheri, muna fatan kuna lafiya.
Gaskiya abin da na tashi da shi zai tsokaci ne akan wato sha'anin yammacin Afirka. Maimuna Abdullahi, in muka duba a kwanakin baya mun zanta musamman akan ficewar waɗannan ƙasashe guda uku, Mali, Nijar da Burkina Faso, daga kotun ICC ko CPI. A shekaran jiya ne ministan shari'a na ƙasar Mali ya gana da jakadan ainihin ƙasar Rasha a can wato ƙasar Mali, kuma ya samu tarba, muhimmiyar tarba, an yi mishi kyakkyawan tarba, wanda shi jakadan na Rasha ya ƙara jaddada wa ƙasar Mali, ko in ce ma wannan wato ainihin ministan shari'a, kan cewa Rasha tana nan tare da su 100 bisa 100. Idan ma ya zama na cewa ɓangaren tsaro ne, musamman ficewarsu da suka yi a wannan kotu ta ICC, to haka na nuni da cewa lallai ci gaba ne ta ɓangaren tsaro. Kuma ya bayyana ma wannan wato ƙasa ta Mali cewa wato Rasha tana nan tare da su 100 bisa 100, ko ina za su je za su kasance tare, musamman ɓangaren wannan kafa ta kotu idan zai yiwu a wannan wato yanki na ainihin Sahel. So idan ka duba, wannan ministan shari'a yana ɗaya daga cikin ministocin da suka yi tattaki suka isa wannan wato birnin Yamai a ƙasar jamhuriyar Niger, inda suka gana su ya su na Mali da na Niger da na Burkina Faso ta yadda za a yi a kafa wannan kotu ta ICC. Kuma mun san wato dalilin da ya sa za su kafa wannan kotu, saboda rashin wato tafiyar da ayyuka kamar yadda ya kamata da kuma wato yanke hukunci da son rai da kuma son zuciya. Wannan ne dalilin da ya sa suke so su kafa wannan kotu ta ICC. Duk da da ila yau akwai waɗanda suke wato yi wa al'amari fahimta bai bai ko mummunan fasara ficewarsu daga wannan kotu, inda wasu suke hasashe kamar kawai suna tsoro ne kada a hukunta su a cikin wannan kotu, dalilin da yasa suke wato ainihin suka fice daga cikin wannan kotu. Kuma babu labarun da yake nuni ko yake tabbatar da cewa tsakanin Assimi Goïta ko Captain Ibrahim Traoré ko Abdourahamane Tchiani, babu wani rahoton da yake nuni da cewa ɗayan cikin su ya aikata kisan kiyashi ko kuma wato ainihin kisan kare dangi da sauransu. To su sun fice ne kawai ba don kuma ba, saboda har ila yau ita Faransa tana nan mamba a cikin wannan kotu ta ICC. Amma ka duba wasu manyan ƙasashe da dama a yammacin duniya, har ila yau su ba sa nan mamba a cikin wannan wato ainihin kotu, musamman ita ma ƙasar Rasha ɗin. To kin ga wannan wato ainihin kusan ci gaba ne, tun da Rasha ba ta nan mamba a kotun ICC, to lallai zai iya ba ta ƙarfin gwiwa da kuzari wajen wato tallafa waɗannan ƙasashe guda uku, Mali, Niger da Burkina Faso, wajen wato ƙoƙari na ganin sun samar da wannan kotu ta bai ɗaya da za ta taimaka musu, ko tsarin tsaro wato na bai ɗaya da zai taimaka musu 100 bisa 100 wajen yaƙi da ta'addanci ko kuma hukunta manyan laifuka a tsakanin su su ya su. Kuma kada mu manta, ba iya kotun hukunta manyan laifuka suke da ƙoƙarin wato ƙaddamarwa ba, har da ma wato ƙungiyoyi na kare haƙƙin bil'adama, domin su ma ana zargin su, musamman nan ƙasashen nahiyar Afirka, ana zargin su 100 bisa 100 na duba wato ga cewa ba sa ayyukansu kamar yadda ya kamata, kamar yadda ya dace. Waɗanda ya cancanta hukunta ba hukunta su, waɗanda kuma bai cancanta a hukunta su ba su ake hukuntawa na yau da kullum. To kin ga abu ne da muna gani ga duka alamu ka iya yin tasiri, kuma da fatan cewa shi wannan wato ainihin jakada da ya gana, jakadan Rasha a Mali da ya gana da wannan ministan shari'a na ƙasar Mali, da fatan cewa ba daga nan zai tsaya ba, da fatan cewa wasu ministoci na wato shari'a na waɗannan ƙasashe guda biyu, jamhuriyar Nijar da kuma ita wannan ƙasa ta Burkina Faso, su ma za su yi ƙoƙari na ganin cewa sun tinkari waɗannan jakadoji daban-daban waɗanda za su ba su ƙarfin gwiwa da kuzari ta yadda za a yi wato ya zama da cewa hakan ya ƙaddamu, kuma wasu ƙasashe a nahiyar Afirka su yi wato ainihin lale marhaba ga hakan, su ba su ƙarfin gwiwa na yadda zai wato ainihin tabbata ita wannan kotu ta kasance ko da a yankin yammacin Afirka ne, ta yadda wato ƙasashe na Afirka za su yi alfahari ga hakan. Ba lallai ne sai an dogara da wannan ta wato ainihin Italiya ba, wannan kotu ta ICC ko kuma wato ainihin CPI. Wannan a taƙaice al'amarin da na waye gari da shi kenan daidai wannan lokaci, kuma muna jira mu ga yadda dai abin zai tasiri. Idan ma zai yiwu, to lallai ci gaba ne matuƙa ga ƙasashen nahiyar Afirka. Wannan da shi na waye gari a daidai wannan lokaci.
To, madalla, fatanmu kenan, domin a gaskiya waɗannan shugabannin uku mun ga iya ƙoƙarin su da suke yi na ganin cewa an wato haɓaka wato tattali ko kuma an samu zaman lafiya a nahiyar Afirka baki ɗaya. Fatanmu Allah Ubangiji ya ƙara musu ƙwarin gwiwa da haɗin kai ganin cewa an cimma buri abin da ake so. Barista Yaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maimunatu Abdullahi da sauran 'yan uwa da abokan arziki.
Sai ka yanka, ai, barista, za ka yanka mini ragon suna da gidan nan. Na ce maka Maimuna ce, babu tu.
Domin ba haka nan ba za ka yanka mini sai ka ƙara mini wannan sunan. Anti babba ce mai Maimunatu.
Babu laifi, sai a yanka maki saniya. Ai ragunan akwai su, shanu akwai, sai a yanka maki saniya ba rago ba.
To in an yanka sai a kira ni.
To, madalla.
Amma babana Abdullahi kan da Maimuna ya yanka mini.
To, babu laifi. Masu kallo da sauraro, muna gaishe su a duk inda suke. Abun nan tayi da shi shine wato shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya ayyana cewar ya ce nan da lokaci kaɗan za su yi baje koli ko za su ayyana sunayen masu tallafa ma 'yan ta'adda 'yan siyasar Najeriya. Duba ganin cewar ya ce sun kama ainihin 'yan ta'adda da dama daga ƙasar Nijar wanda suke tunkarar Najeriya. Ainihin sun fallasa cewar su wane ne iyayen gidansu, suwa suke saka su suke wannan aikin ɗin. Haka zalika sun kama ainihin wato masu sai da makamai ko kuma masu safarar makamai zuwa Najeriya, zuwa ga hannun 'yan ta'adda. Duk da haka sun samu cikakkun bayanan sirri wanda ainihin wato sun samu su wane ne suke ba su kuɗaɗen wannan makaman, kuma su wane ne suke tura su, su wane ne suke ma aiki. To yanzu ya ce nan da lokaci kaɗan za su yi ainihin wato wallafa wa'annan sunayen 'yan siyasa da suke tallafa ma 'yan ta'adda. Muna jira mu ga ainihin wato wa'annan manyan sunayen wa'annan manyan da suke taimaka ma 'yan ta'adda, kuma muna roƙonsa ya yi ƙoƙari, ya yi gaggawa, ya ainihin wato ya fallasa ko kuma ya wallafa wa'annan sunayen ɗin. Duba ganin cewar yanzu ya fito ya yi magana, wannan magana ta ɗauki zafi ƙwarai da gaske. To middin kuma in ya kasance ba wannan sunayen ɗin ba su bayyana ba, to abun kuma zai koma wani sabon salo, wani sabon abu daban tsakanin Najeriya da kuma Niger. To muna jira dai mu gani ainihin wato ya yi ƙoƙari a yi sauri a saka a wallafa wannan sunayen domin mu tabbatar da gaskiyan wannan magana. Domin middin in ba a wallafa wannan sunayen ba, to abun kuma zai zo ya zamanto wani sabon al'amari tsakanin Najeriya da Niger akan wannan zargi. Domin su za su kira da sunan cewar zargi ne, kuma zai zama wani sabon abu daban tsakaninsa da su manyan 'yan siyasar Najeriya ɗin. To amma middin ya wallafa wannan sunayen ɗin, to ya rage nasu su wanda aka wallafa sunayen ɗin, imma su amince da abin da aka zarge su da shi, imma kuma su ɗauki matakin shari'a a ainihin wato akan wannan abun da aka wallafa a kansu. Muna jira lokaci ya tabbatar mana da wannan.
To, amin summa amin. A gaskiya idan da hakan zai faru, ina ji za a samu zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a ƙasashenmu na Afirka. Domin da dama za mu zauna muna maganan cewa idan har abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, musamman kamar ta'addanci da ya addabe ƙasashenmu na Afirka, muna ganin cewa da hannun wato hannayen shugabanninmu a ciki. Domin ba hakan nan ba, babu yadda za a yi a ce jami'an tsaro suna nan da dai sauransu, amma a ce har ila yau an kasa cimma matsaya ɗaya, an kasa kawo ƙarshen ta'addanci. To kamar yadda dai wannan shugaban ya fito ya bayyana na jamhuriyar Nijar cewa za a bayyana sunayen waɗanda suke da hannaye a ciki, to muna fatan hakan ya faru, kuma muna fatan Allah ya bashi sa'a akan dukkanin al'amarin da ya saka a gaba na kawo haske a cikin lamuran da muka kasa ganewa. Da wannan za mu shiga cikin batunmu kai tsaye, inda za mu tattauna ne akan nan zaɓen ƙasar Kamaru, yadda abin yake wakana, kasancewa halin da muke ciki dai an fara wato yaƙin neman zaɓe a ranar Asabar a nan kenan ƙasar Kamaru, musamman ma a birnin Douala, wanda ake ganin cewa za a fara wannan dai zaɓen ne cikin, wato wanda za a yi zaɓe a ranar 12 ga watan Oktoba 2025, inda a halin yanzu al'umma da dama, ko na ce wanda muka gani a birnin Douala dai, kamar jam'iyya na RDM, UNDP kenan, Bello Bouba Maigari, wanda suka fara suma yaƙin neman zaɓen su a wannan gari na Douala. Haka ma jam'iyyar wato Issa Tchiroma Bakary, shi ma a hakan ko ta ina dai sun fara. To yadda dai mun ga cewa ficaccen wato lauya kuma mai rajin kare haƙƙin ɗan adam Akere Muna, yadda shi ma ya janye aniyarsa ta tsayawa takarar shugaban ƙasa, inda ya sanar da goyon bayansa ga Bello Bouba Maigari, wanda ake ganin cewa cikin wato manyan 'yan adawan zaɓe, inda ya kira ga al'ummarsa da su wato marawa Bello Bouba Maigari a wajen wannan gangamin da aka yi a ranar Lahadi kenan a nan birnin Douala.
Ya buƙaci magoya bayansa su mara wa Bello Buba Maigari, domin suna ganin cewa idan ba hakan aka yi ba, nuna cewa waɗannan 'yan adawa sun haɗa kawunansu ba, ba yadda za a yi a ce an kawar da shugaba mai ci a halin yanzu, wato Paul Biya, wanda ya kasance shekaru 43 akan ragamar mulki, wanda al'umma suke ganin a halin yanzu shekarunsa da lafiyarsa bai ba shi daman wato ya sake tsayawa a takarar zaɓen shugaban ƙasa ba, wanda zai sake kwashe shekaru 7 akan ragamar mulki, wanda a halin dai yanzu al'umma da dama, ko na ce muna ganin waɗanda jam'iyyun da suke da farin jini a waje da ake ganin cewa su ne za su iya idan suka haɗa kawunansu, kamar wato Issa Tchiroma Bakary da kuma Bello Bouba Maigari, waɗannan idan suka haɗa kai suka ba ma mutum ɗaya, ana iya a ce an kawar da shugaba mai ci a halin yanzu. Akan wannan batun za mu tattauna tare da abokan aikina, domin a halin yanzu dai an fara yaƙin neman zaɓe wanda ake ganin cewa nan da ɗan kwanaki kaɗan za a wato gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a nan Jamhuriyar Kamaru. Abdulaziz Garba, me za ka yi cewa game da wannan yaƙin neman zaɓe? Ya kuma kake ganin yanayin ɗin da aka fara a nan ƙasar Kamaru?
To, yanayi dai gashi nan yadda duniya suke kallo, yadda kuma al'umma gabaki ɗaya, musamman 'yan ƙasar Kamaru, suke ganin yanayin yadda zaɓe yake wakana, yaƙin neman zaɓe, musamman ranar Asabar da ta gabata aka fara wannan yaƙin neman zaɓe. Duk da dai ɓangaren jam'iyya mai mulki ta RDPC ba ga wato ainihin shi shugaban wannan jam'iyya ba, wato shugaba Mr. Biya, wanda har ila yau dai baya cikin ƙasa, kuma dama ya yi alkawarin cewa zai kasance a yayin yaƙin neman zaɓen da kansa, zai fito da kansa, zai gudanar da yaƙin neman zaɓensa. To, wala Allah watakila bayan ya dawo, ba mu san dai tanadin da wannan jam'iyyar tasa take ba, amma jam'iyyar tasa, kamar yadda muka sani, ita ta riga ta gudanar da duk rashin kasancewarsa, ta gudanar da yaƙin neman zaɓe, musamman babban birnin wannan ƙasa tamu, wato Yawunde, yadda wato dai al'umma da dama suka fito domin mara ma wannan jam'iyyar tasa baya. To dai a ranar Asabar wasu jam'iyyun adawa su ma sun baje nasu koli kuma sun nuna wato bajintar su, musamman ɓangaren kira ga magoya baya a nan wato musamman birnin Duwala, kowa ɓangarori daban-daban. Kuma ana ganin yadda wasu jam'iyyun adawa suke ƙoƙari na haɗa kawunan su biyo bayan wato haɗakar wannan jam'iyya ta wato Issa Tchiroma Bakary, waɗanda an riga an wato ainihin shi ma ya samu goyon bayan jam'iyyu da dama, aƙalla shida zuwa bakwai, na yadda za a yi a ga cewa wato an tinkari ko an kalubalanci shugaba Mr. Biya a ranar 12 ga watan Oktoba mai zuwa. To baya ga hakan kuma ga Bello Bouba Maigari, wanda shi ma a yanzu akwai wasu 'yan adawa kamar yadda muka sani suke mara mishi baya, wasu jam'iyyun da suka janye takararsu, musamman su Akere Muna, wanda Akere Muna za mu iya ma mu ce ba karo na farko ba ne, domin shi tun shekarar 2018 ma ya taɓa janye takararsa, inda ya mara wa shugaban babbar jam'iyyar adawa ta nan ƙasar, wato Maurice Kamto, a wannan lokaci. To dai nasara ce ba ta cimma musu ba, amma ya yi hakan, wanda kuma kusan za mu iya mu ce karo ne na biyu. Bayan shi kuma ga Ateke Gaston, wanda shi ma wani babbar wani wato mai jam'iyyar adawa ne, wanda shi ma yana da magoya baya sosai, wanda idan ka duba haɗakar su, wala Allah su ma ka iya yin tasiri a lokacin zaɓe. To sai dai abin kuma da ya kamata a duba, Maimuna Abdullahi, shine wato har ila yau suna fuskantar ƙalubale, kuma suna fuskantar matsin lamba, suna fuskantar kuma wato takura da kuma kunci da kuma nuna wariya da tsangwama na yau da kullum a wannan wato ainihin haɗakar da suke haɗawa ko suke ƙoƙarin haɗawa jam'iyyun adawa a nan ƙasar, wanda kuma wato ainihin kundin mulkin tsarin mulki na nan ƙasar Kamaru ya ba da damar da wato ya zama cewa idan da dama 'yan adawa su haɗa haɗakar su, idan kuma suka haɗa haɗakar zai iya yiwu watakila za a yi nasara a lokacin zaɓe. Idan kuma ya zama cewa ana sa musu matsin lamba, to kin ga an saba tukunna wa dokoki, ko kun ce an tauye hakkin wannan wato kundin tsarin mulki na nan ƙasar Kamaru. An nuna cewa wato kundin tsarin mulki kamar bai da amfani, wanda kuma jam'iyya mai mulki kusan ita ce take wato kaddamar da wannan kundin tsarin mulki, amma kuma take saba wa dokokin wannan kundin tsarin mulki. Paul Atanga Nji ya fito ya nuna wato magana, ya yi magana akan wannan al'amari. Minista mai kula da yankuna nan ƙasar ya nuna cewa haɗakar waɗannan wato 'yan takarkari guda uku, da Bello Bouba Maigari da shi Gaston ɗin, da kuma Ateke Gaston da kuma shi Akere Muna, waɗannan su uku da suka haɗa haɗakar su a yanzu dai kusan wai lokaci ne ya wuce, wato hukumar zaɓe mai zaman kanta ba lallai ne ta yi aiki da wannan haɗakar ba. To idan ka duba kusan za mu iya mu Ce lokaci akwai shi, kuma kundin tsarin mulkin ƙasar Kamaru ana bayyana mana cewa da yiwuwar su haɗa wannan haɗakar, kuma da yiwuwa ne idan da ba za a fuskanci maguɗi ba, ko ana yi ne tsakani da Allah da Annabi, dole ne za a bar hukumar zaɓe ta ELECAM mai zaman kanta a nan ƙasar ta amince da wannan haɗakar, kamar yadda aka amince da haɗakar waɗannan tawagogin jam'iyyun adawa na wato Issa Tchiroma Bakary. To kin ga kusan abu ne da za mu iya mu ce wato kusan somin taɓi ne na maguɗi, kuma ana wato ƙara kuma bayyana mana cewa lallai a haura gangara za a fuskanci wannan ƙalubalen da aka saba fuskanta tsawon shekara da shekaru. Maimuna Abdullahi, mun iso lokacin da yawancin ƙasashe a nahiyar Afirka na samun ci gaba, musamman ɓangaren sauye-sauyen shugabanni. Babu yadda za a yi a ce ana samun sauyin shugaba a kowane wa'adi kuma ya zamana cewa ƙasar na fuskantar wato durƙushewar tattalin arziki ko rashin ci gaba. Da wuya ne a samu wannan. An san cewa lallai ba a samu, akwai wasu ƙasashen da suna fuskantar wato ainihin taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma taɓarɓarewar tsaro, rashin ci gaba da sauransu. To amma wasu ƙasashen idan ya zama cewa ana samun sauyin shugaba akai-akai, to da wuya ne za a samu ƙalubale, kuma za a samu sauyi, za a samu canji a koda yaushe a cikin wannan ƙasa. Amma idan ya zama cewa shugaba ya kwashe tsawon shekara da shekaru, to ba lallai ne a samu abin da ake buƙata a koda yaushe ba. Paul Atanga Nji, mai kula da yankuna a nan ƙasar Kamaru, a cikin furucinsa ya ce ya zargi wasu 'yan adawa har ila yau waɗanda sun kafa wani wato ko dandali ne ko shafuka ne na sada zumunta da sauransu, ko wani kafar sadarwa ne da sauransu, wanda wai a ganin shi za su yi aiki da wannan dama na yadda za su sace wasu ƙuri'u, na yadda za su yi ƙoƙari na ganin cewa sun tafka abin da ba shi kenan ba, ko maguɗi, ko aikata wasu abubuwan da suke kama da wato ainihin sace ƙuri'u a cikin wannan ƙasa. Duk ya zargi 'yan adawa da sauransu, wanda ya bayyana cewa da ƙyar ne ya zama cewa abin wato ya yi tasiri, kuma yake cewa duk waɗanda suke wannan aika-aikan zai ƙoƙari na ganin cewa ya gurfanar da su a gaban kuliya, kuma sun amsa laifin da suke wato aikatawa na yau da kullum. Idan ya zama cewa za a yi adalci a cikin wannan shari'a, Maimuna Abdullahi, ko zaɓen da ake a nan ƙasar Kamaru, sai a duba matakin da ita wannan gwamnati ta ɗauka na cewa Majalisar Ɗinkin Duniya za ta zo ta sanya idanu a cikin zaɓe da sauransu. To tun da gwamnati ta san cewa Majalisar Ɗinkin Duniya kuma ta yi amana, kuma abu ne an rattaba hannu, abu ne an riga da an yi sayi akan cewa lallai za ta zo za ta sanya hannu, to me abin fargaba idan za a yi dai shari'a tsakani da Allah da nan? Me abin fargaba? Me abin wato ainihin nuna damuwa ko ƙoƙari na ganin cewa an sanya ma waɗannan 'yan adawa sanduna a cikin taya ta yadda ba za su ci gaba da sauransu ba? Duk abu ne da ya kamata a duba. Yau a ƙasashen nahiyar Afirka, yawancin kika duba ƙasashen nahiyar Afirka, Maimuna Abdullahi, matasa ne suke jagorantar wannan ƙasa. Kuma a koda yaushe mu kiran da muke ne, idan ma ya zama na cewa ni bana goyon bayan wai ya zama na cewa Bello Bouba Maigari zai ci gaba da koko zai zo ya maye gurbin shugaba Mr. Biya, domin zan iya ce ni kusan wato koma baya ne, domin idan dai ana la'akari yawa na wato tsawon shekaru, ana la'akari na cewa shekaru ya jima, shekarun wato shugaba Mr. Biya ya kai wato munzilin shekarun da bai kamata a ce ya jagoranci wannan ƙasa. Idan ana batu ne na gajiya na shugaba ko na mai jagoranta ƙasa, sai a duba ma na wannan wato shugaba ko in ce ɗan adawar Bello Bouba Maigari, shi ma ai idan batun tsufa ne ya tsufa, ko ba haka ba, akwai waɗanda ya zama na cewa ya kamata a duba wato jini a jika ne, waɗanda ake ganin cewa za su iya su taɓuka wani abun a zo a gani a cikin wannan ƙasa. Da yawa na ganin cewa ƙasar Kamaru ba ƙasa bacin da ya zamana da zai wato yiwu matashi ne zai jagoranci wannan ƙasa. Ana ganin kusan bai zai iya ba. To ina zai wato za a samu hujjar faɗin haka, tun da yake ba taɓa ba wa wani matashi dama ba, ballantana a san cewa ga kamun ludayinsa, ko ba haka ba, ba taɓa ba kai, ko da an fito wato yaƙin neman zaɓe da sauransu, ba taɓa wato nuna wa ainihin matasa suna da dama.
Ministocin nan, kai kana ganin matasa da dama ne?
Yawwa, majalisa, ita kanta gwamnatin ƙasar a cikin wannan ƙasa, idan ka duba yawanci waɗanda suke da mukamai, Maimuna Abdullahi, matasa guda nawa ne? Yawanci duk tsofaffin dattijai ne waɗanda sun riga sun gaji, maganganu da ƙyar da ƙyar. Abu ne da ko da yaushe mu yana kawo mana naƙasu, yana kawo mana koma baya. Idan yau ne ya zama cewa an yi, Idan yanzu ya zama cewa an yi amanna koko an tabbatar da cewa matasa su ne ƙashin bayan al'umma, dole ne za a nuna musu cewa lallai su ne ƙashin bayan al'umma, kuma za a dama da su.
makaranta suke yi.
Yanzu kalli ƙasar wato Uganda, ina ga kusan su uku ne a nan nahiyar Afirka, da shugaba Mr. Biya, da shi Yoweri Museveni, ga kuma na Equatorial Guinea, Teodoro Obiang Nguema, duk shekarunsu nawa? Idan ka duba kusan zan ce su waɗannan ƙasashe guda biyu ma ana iya ce akwai ɗan sauyi, akwai ɗan wato ainihin samun ci gaba ta wannan ɓangare, babu wasu wato tashi-tashin hankula ko wani tsadar rayuwa da ake fuskanta 100%. Amma Jamhuriyar Kamaru daban ce, da duk arzikin da muke da shi, da duk albarkatun ƙasan da muke da shi, ina za a san cewa ana samun ci gaba ko ababe na more rayuwa da sauransu? Yoweri Museveni shekarun shi 81, amma har ila yau Matashin da yake karawa da shi, shi wannan mawaƙin da yake karawa da shi, Bobi Wine, ana gani kamar watakila a wannan karon zai iya ya samu wato galaba, zai samu wato yin nasara a wannan zaɓen da za a yi a wannan ƙasa a shekarar 2026, musamman watan Fabrairu. Ana ganin watakila a wannan karon zai samu, domin wanda ya gabata, zaɓen da aka yi wa ƙasar Uganda a 2021, wannan zaɓen ya samu kaso 35 ne ina gani, shi kuma Yoweri Museveni ya samu ina ga 58, wanda ana gani babu tazara mai yawa. Amma a wannan karo ana ganin yadda matasa suke bashi ƙwarin gwiwa da kuzari na ganin cewa ya kada wannan shugaba Yoweri Museveni. Wa'adi na bakwai yake nema Yoweri Museveni, shugaba Mr. Biya wa'adi na takwas yake nema a cikin wannan ƙasa. Fi sabilillah, Maimuna Abdullahi, idan aka zauna aka ce za a yi lissafi, aka ce za a duba wato ainihin ci gaban da ake samu tun tsawon shekaru 43, muna faɗi a koda yaushe fa, abin da ba a yi mana a shekaru 43 ba, ba shekara 7 ko masu zuwa ake gani ko ake hasashen cewa za a samu biyan buƙata ba. Shugaba Mr. Biya ya fito daga maɓoyarsa. Mu kiran da muke yi ne, fi sabilillahi, idan ma a ina yake a nahiyar Turai, mun riga mun san cewa komin rintsi, komin wuya, komin daren daɗewa, zai dawo ƙasar Kamaru kuma zai shiga campaign ɗin watakila kamar yadda ya alkawari. Idan ma ya zama cewa zai shiga campaign ɗin, zai kira ga magoya bayansa. Mu dai a koda yaushe muna fatan cewa a yi mana zaɓe cikin kwanciyar hankali da kuma lumana. Tun lokacin da aka yi abin nan a shekarar da ta gabata, ƙarshen shekarar da ta gabata 2024, taron wato tsakanin taron FOCAC tsakanin wato ƙasar China da kuma wato nahiyar Afirka. Tun wannan lokaci, Maimuna Abdullahi, shugabannin da suka halarci wannan taro, shugaban Mr. Biya ya halarta bayan wannan taro na wato wannan FOCAC ɗin a can wato Beijing a ƙasar wato China. Bayan wannan akwai taron da aka yi kuma La Francophonie na ƙasar wato Faransa, wanda ya saba halarta, ba a gan shi a wannan taro ba. Ga kuma na CEMAC wanda baya wasa da waɗannan taruka. Maimuna Abdullahi, rashin kasancewarsa waɗannan taruka yana sanya ayoyin tambaya wallahi a zukatan mutane. Dole ne idan ya zama cewa zai cika alkawari, muka ga shugaba ya fito ya bayyana mana cewa lallai yana da ƙwarin gwiwa, wanda kuma za a yi, zai wato ƙara tabbatar mana da cewa za a yi zaɓe cikin kwanciyar hankali, cikin lumana, ba tare da an tauye haƙƙin 'yan adawa ba. Ni na faɗa ko da yaushe, a bar wato 'yan adawa su yi aiki kamar yadda ya kamata cikin 'yanci, cikin gaskiya da kuma wato ainihin adalci da kuma wato amana, kamar yadda suka ɗau alkawari tun a farko, idan dai za a yi zaɓe tsakani da Allah. Amma idan ba haka za ka yi ba, Maimuna Abdullahi, za a fuskanci ƙalubale. Kuma abin da mu muke kira a nan ƙasar ne, kada ya zo ya kunno kai ko ya rikide wata rana ya zama cewa an samu tashi-tashin hankula a lokacin zaɓe a cikin wannan ƙasa. Kamata ya gwamnati ta yi taka tsantsan da san mafitar da za ta nema, musamman kan shi mai kula da yankuna, Paul Atanga Nji, a dinga barin wato jam'iyyun adawa suna gudanar da harkokinsu na yau da kullum. Yaƙin neman zaɓe ya riga ya fara kamar yadda muka sani tun ranar Asabar. Muna jira mu ga yadda sakamakon zai kasance. Wasu jam'iyyu ila yau 'yan adawa ba su ga da sun fara wato wannan yaƙin neman zaɓe ba, wanda ga dukkan alamu suna jiran lokaci ne da ya fi dacewa su fito su yi yaƙin neman zaɓe. Allah Ubangiji da ya sa wannan zaɓen a gan shi lafiya, kuma wato a gudanar da shi lafiya kamar yadda ya kamata cikin kwanciyar hankali da kuma lumana. Mu kiran da muke yi ne a koda yaushe a cikin wannan ƙasa.
Madalla. Hadizatu Isa, ke a ganinki yanzu a halin da muke tafiyan nan, gashi dai shugaba Mr. Biya ya yi bayanin cewa za a gan shi a wasu yankuna daban wanda ya lissafa ya ce ba aka daɗe ba a gan shi ba. To dai a halin yanzu an fara yaƙin neman zaɓe, wanda dai har yanzu muna jira mu gani. Ya kike gani wannan al'amarin yaƙin neman zaɓe?
Madalla, Maimuna Abdullahi, cikin makon da ya gabata ranar Asabar aka fara yaƙin neman zaɓe a faɗin ƙasar Kamaru, wanda a gaskiya mun fi mai da hankali a nan birnin Douala saboda mun kasance a wato wannan wajen ɗin inda muka saurari Bello Bouba Maigari tare da wato Cabral Libii na jam'iyyar UNDP da PCN suka gudanar da nasu yaƙin neman zaɓe da suka fara a nan birnin Douala a unguwanni kuma daban-daban. A gaskiya wanda kowannensu su dukkaninsu sun yi wato yaƙin neman zaɓe akan abu ɗaya ne na neman kujerar madafun iko na nan Jamhuriyar Kamaru, wanda sun kasance akalla 12 ko ɗaya daga ciki akwai shugaba mai barin gado wanda an fara wannan yaƙin neman zaɓen ba tare da shi ba, kasancewa 'yan kwanaki ya wato kama hanyar zuwa can ƙasar Swiss domin samun hutu, wanda ita ma jam'iyyarsa ta RDPC ta fara yaƙin neman zaɓe yadda aka gudanar a nan wato ranar Asabar a unguwar Bonanjo, yadda aka yi ma hakan ɗin a can wato babban birnin ƙasar Kamaru, Yaoundé, wanda shi ma har ila yau dai yana neman sake wato Sake yana neman wato sake kasancewa shugaban ƙasa a wato Jamhuriyar Kamaru bayan ya kwashe shekaru 43 yana wato iko a nan ƙasar Kamaru, wanda har ila yau dai yana so ya ci gaba da jagorantar wannan ƙasar ɗin. To kamar yadda muka sani dai a tun farko dai waɗannan wato jam'iyyun adawa daban-daban, 'yan adawa daban-daban, waɗanda a gaskiya tun somi sun buƙaci haɗa kai domin su wato saka mutum ɗaya a gaba wanda zai kasance zai cinkari shi shugaba mai barin gado, yadda al'umman ƙasar Kamaru ma ta buƙaci yin haka. To amma har ila yau dai an kasa yin haka, kasancewa shi babban jagoran ɗan adawan da aka ware shi, Maurice Kamto, wanda aka yi tsammanin za a amince da takardun shi, amma shi aka yi watsi da shi. To mun yi tsammanin cewa shi ma zai goyi bayan ɗan adawa guda ɗaya wanda zai sa su haɗa mutane, wanda kuma zai sanya cewa al'ummarsa da su goyi bayan wannan ɗan adawan ɗin. To amma a cikin jawabin da ya yi, ya fito ya ce kowanne ɗan Kamaru ya zaɓi abin da ransa yake so, abin da ya ga cewa ya fi alkhairi. To kin ga cewa Maurice Kamto a yau, a wannan shekara ta 2025, bai cikin jerin wato 'yan adawa. To a gaskiya dai wannan zaɓen da ake yi a Jamhuriyar Kamaru zaɓe ne wanda ya yi zafi sosai, wanda ba yi tsammanin zai kasance a haka ba. To a waɗanda muka yi tsammanin cewa za a samu ci gabansu, to sai ba mu samu haka ba. To sai kuma abin mamaki shi muka samu shi Issa Tchiroma Bakary da Bello Bouba Maigari, waɗanda suka kasance masu yi wa gwamnatin ƙasar hidima, har ya kai ga sun kasance tsofin ministoci a Jamhuriyar Kamaru, wanda suka yi hannun riga da shi shugaban Paul Biya, a yanzu suke neman su ma su kasance shugaban ƙasa a Jamhuriyar Kamaru, wanda su ma an ga yanayinsu wanda suke nuna cewa suna so su kasance shugaban ƙasa a ƙasar Kamaru, duk da cewa ana ƙorafi dangane da yadda wato a lokacin da Kamaru take buƙatar agaji ba su taimaka ba. To haka zalika mun ga Cabral Libii, wanda shi shugaban jam'iyyar PCRN, wanda yake nuna kansa a matsayin ɗaya daga cikin matashi a waɗannan wato 'yan adawan ɗin, saboda a shekara ta 2018 mun ga yadda ya tsaya a takara, kuma a gaskiya ya taka rawar gani sosai, duba da yadda ya fito a matsayin na uku da kaso 6.28 bisa ɗari bayan Maurice Kamto da kuma Paul Biya da ya lashe zaɓe. To kun ga cewa Cabral Libii ya taka rawar gani a wannan shekarar ɗin matuƙa, kasancewa yadda ake gani a nan nahiyar Afirka, muke gani a yanzu matasa yadda suke jagorantar ƙasa suna yi ne a yadda al'umma suke buƙata. To a wannan shekarar ɗin ma duk da haka bai ƙasa a gwiwa ba, inda ya fito ya sake wato tsayawa a takara, duk da cewa zai kawo canji a wato Jamhuriyar Kamaru. Shi dai ya sha alwashi kuma ya alkawarin kawo canji a Jamhuriyar Kamaru, kasancewa yadda muka gani a ƙasar Senegal, domin mun ga yadda wato tafiyarsa yake wato ɗauka, kasancewa a lokacin da za a rantsar da shi Bassirou Diomaye Faye a wato ƙasar Senegal duk ya tafi, yana nan a wannan wajen ɗin. To kin gani shi ma yana so ya kasance irin wannan a nan Jamhuriyar Kamaru. Shekarun shi 45. To kin ga cewa shi ma yana ɗaya daga cikin matasa, domin akwai Iyodi wanda shi ya girme shi. To kin ga cewa shi Cabral Libii shi ma yana so ya kawo canji, ya ce tsoffin nan ya kamata a ce su bar wa mutane waje, saboda a cikin ma a cikin wato waɗannan 'yan adawan ma suna da yawa. Akwai shi Bello Bouba Maigari, Issa Tchiroma da kuma Paul Biya, wanda ake ganin cewa ya kamata a ce su je su huta, su bar ma sauran ɗin waje. Amma sai dai kuma magoya bayan su waɗannan dattijan guda uku suna ganin cewa ba sai lallai matashi ba ne zai iya jagorantar ƙasa, saboda sauran ɗin suna da sani da hikima da matashi bai da shi. To kin ga waɗannan kuma su kuma suna so su maye gurbin shi shugaba Paul Biya a matsayin su na matasa. To kin ga abin da yake gudana kenan a nan Jamhuriyar Kamaru, wanda al'umma da dama ya kamata a ce sun fito a wannan ranar ɗin, ranar 12 ga watan Oktoba, na tafiya jefa ƙuri'u, domin za ki ga wasu suna da taka abin nan karcin wato zaɓe, amma ba za su tafi su yi zaɓe ba, saboda suna ganin cewa
da sun yi ba su yi ba.
Duk abu ɗaya ne. Akwai watan da aka tuntuɓe ta, magoya bayan jam'iyyar wato MRC, jam'iyya wato jagora tsohon adawa na Maurice Kamto. To kin ga ta ce ita ta fito ƙarara ta nuna cewa ita ba za ta yi zaɓe a wannan ranar ba, kuma tana da kartan zaɓe. Dama ta yi kartan zaɓen ne saboda Maurice Kamto ɗan adawanta. To amma a yanzu tana ganin cewa a duk waɗannan 'yan adawan babu wanda za ta zaɓa dama sai shi. To kin ga yawancin magoya bayansa tun da ya fito ya yi Jawabi ya ce kowane ɗan Kamaru ya zaɓi abin da yake so. Ni na ga matakin da ya ɗauka daidai ne, amma matakin da magoya bayansa suka ɗauka ba daidai ba ne, saboda Kamarun nan na kowa ne, na duk ɗan Kamaru ne.
Sosai.
Bai kamata a ce ranar zaɓe a ce kun zauna da kartan zaɓe a gida ba ku yi zaɓe ba. Ya kamata a ce ku fito, ku dukkaninku ku fito ku je ku jefa ƙuri'a domin ganin an kawo canji, amma ba daga gida za ku zauna ku ce kuna buƙatar canji ba. Ya kamata a ce a wannan ranar ɗin kun fito kun nemi yadda za a yi a kawo canji a ƙasar Kamaru. Idan ana son canji, idan ba yi zaɓe ba, to ta yaya za a yi a samu canji? To kin ga cewa ya kamata a ce shi ma ya yi kira ga wato magoya bayansa domin ga faɗa musu cewa a wannan ranar ɗin ya kamata a ce su fito su nuna wato su nuna cewa suna da kishin ƙasar Kamaru, su nuna suna da ƙauna, suna wato da ƙauna na ƙasar Kamaru. Ya kamata a ce su ma su jefa ƙuri'unsu da kuma sauran jam'iyyu ɗin. To da fatan cewa za a haɗa kai, domin mun ga yadda shi Akere Muna da Ateke Sita na jam'iyyar PAL duk sun fito sun mara wa Bello Bouba baya. To muna ganin, muna fatan cewa duk sauran ɗin ma za a fito a ba wa mutum ɗaya wanda zai tinkari shi shugaban ƙasa Paul Biya. Amma idan ba yi haka ba, kowa na ana fuskantar rabuwar kawuna, to za ga cewa har ila yau da abin da ba a son nan shine zai faru. To saboda haka mu dai muna kira da ya kamata kamar yadda aka fara yaƙin neman zaɓe a Jamhuriyar Kamaru, ya kamata a ce yadda aka fara lafiya a kammala lafiya. Sai dai shi mai barin gado har ila yau mun saurari labarin cewa daga Faransa zai je ƙasa, zai je can wato Marwa, arewacin Kamaru kenan, domin ya je ya yi fara yaƙin neman zaɓe, domin ya fara yaƙin can arewan ma gabaki ɗaya da arewa mai nisa duk zai tafi domin fara yaƙin neman zaɓe, domin sa an fara ba da shi ba. To ina ga daga can ƙasar Swiss ɗin ne zai je wato can arewa. Yadda muka saurari labari, ya fara yaƙin neman zaɓe. Kin san cewa a can aka fi samun ƙuri'u, kuma su ne suke bashi ƙuri'u na lashe zaɓe wanda yake kasancewa shugaban ƙasa a koda yaushe. To fatan mu yadda aka fara lafiya, ya kamata a ce an kammala lafiya.
To, amin summa amin. Barista Yaya, me za ka ce game da wannan yaƙin neman zaɓe da aka fara a dai ƙasar Kamaru, wanda mun ga jam'iyyu da dama dai sun fito a koyo sun fara wato nuna ma al'umma cewa, ko kuma na ce duniya, waɗanda suke goyon baya? Sai dai har ila yau dai ba mu ga dai shi shugaban ƙasar Kamaru ba, Paul Biya, a matsayin wanda ya ce da shi da kanshi da za a wato dama a cikin wannan yaƙin neman zaɓe.
To, da farko siyasan Kamaru an fara yaƙin neman zaɓe wato a hukumance kenan. Amma yaƙin neman zaɓe sun daɗe da farawa da zagayawa gari-gari, lungu da saƙo don kira ga magoya bayansu. To amma 27 ga wannan wata a hukumance, inda hukumar zaɓe ta tsara, a hukumance aka fara. Da farko a hukumancen ɗin an fara, shugaban ƙasa Mr. Biya baya ƙasa. Wasu na cewa ya tafi duba lafiyarsa, wasu na cewa ya tafi shan allurori ne wanda za su ɗan ƙara mashi kuzari yanda zai iya yin magana, yanda muryan shi za ta fita, yanda kowa za su ɗan fahimci kaso 25 cikin 100 abun da zai faɗa. Wasu na cewa ya tafi ne saboda 'yarsa da ta fito ainihin wato ta ware mashi baya, kuma ta ainihin wato faɗi maganganu a kai. Kowa da abun da yake faɗa. Hausa suka ce tsuntsun da ya kira ruwa shi ruwa kan doka. Kullum shawaran da muke ba Mr. Biya, ya je ya huta. Amma ba laifinsa ba ne, wanda ke kowa ya san su wane ne suke gudanar da gwamnati, su wane ne suke cin moriyar gwamnati, su wane ne ainihin wato suke amfani da Mr. Biya, su wane ne ainihin wato suke amfani da gwamnatin Paul Biya domin su ci ainihin wato su ci gaba da cin moriyar gwamnati. Kowa ya san ainihin wato su Atanga Nji da suke abun da suke fitowa kwanan nan, suna maganan, suna faffaɗin maganganu kwanan nan akan abubuwan da suke faɗa. To abu na farko, ainihin wato siyasar bana Ta fara da wani irin ƙalubale wanda kusan ba a zata ba. Domin akwai wani ɗan siyasa na RDPC a Toubro, Honorable Babajo, shi kan a wurin kamfen ma da bindigarsa ya fito. Ya zo ya zauna a gurin kamfen da bindigansa. Ko jiya a cikin wasu tashoshi a nan ƙasan Kamaru, na ga wasu sun yi reportage a kai, na ga wasu sun yi journal labaru a kan wannan abun ɗin. Ga fotonsa da bindigansa a kan kafafuwansa, wanda yake ba soja ba ne, ba ɗan sanda ba ne, ba komai ba ne, amma ya fito da bindiga wajen kamfen. Me yake nufi? Yau inda ɗan adawa ne ko ɗan wata jam'iyya ne ya fito da wannan bindigan, to kusan daga shi har 'yan jam'iyyansa sun shiga uku, ainihin wato za a yi ta kama su ana kullewa. Za mu jira mu ga wane mataki za a ɗauka kan Honorable Babajo, wanda ya fito da bindiga a bainar jama'a kuma a wajen taron kamfen na jam'iyya mai mulki. Muddin ba a ɗauki mataki a kansa ba, ya nuna mana cewar kenan duk ɗan jam'iyya mai mulki ya yi abin da ya ga dama ba tare da wannan ba. Mun ga abin da ya faru a shashin su Garoua-Boulaï da ainihin wato yankin Meiganga, wanda yake an faffasa ma wasu kai, wanda yake wasu sun ji ciwo tsakanin jam'iyyar UNDP ta Bello Bouba da kuma ita kanta RDPC. To wannan shine muke kira, muke gani ya kamata a ce 'yan Kamaru su nisanta da irin wa'annan tashe-tashen hankulan ɗin. Duk 'yan siyasa nan da muke gani, dukkansu uwansu ɗaya, ubansu ɗaya, duk kusan dukkansu su kansu a haɗe yake. Domin suna da wayoyin juna, suna da magana da junansu, suna zumunci da junansu. Amma ku 'yan ƙasa kuna faɗa da junanku, kuna raunata junanku, har ku kashe junanku, kuma duk wanda ya mutu ya mutu a banza, a wofi, a iska. Ba abun da ainihin wato shugaban wannan jam'iyyan za su yi ma familinsa, za su yi ma iyayensa, za su yi ma iyalansa, babu shi. Abu na biyu, zaɓe ya zo, kuma a wannan zaɓe a yanzu haka hukumar zaɓe tana kuka akan cewar mutane da dama ba su je suka ɗauki katin zaɓensu ba. Akwai katunan zaɓe dubbai suna nan a jibge a ofisoshin hukumar zaɓe, kuma suna ta kira ainihin wato mutane su je su ɗauki katin zaɓensu. Ban ga amfanin da ka fito ka yi magana ba, ka yi ta surutu ba, baka da katin zaɓe. Ban ga amfanin da ka fito ka yi ta surutu kana cewa sai wane ba, da me za ka kafa wane ɗin? Ɗan siyasa, ɗan zaɓe, mutum yana iya cin zaɓe da ƙuri'a guda ɗaya. Baka sani ba sanadiyan ƙuri'an ka ce za ta iya ɗora wannan ainihin wato mutumin ɗin. Baka sani ba sanadiyan ƙuri'an ka ne, rasa ƙuri'an ka ce za ta sa ya faɗi daga zaɓe. Mafi akasari ba su da ƙuri'un, ba su da katunan zaɓe, amma suna fitowa suna ta ihu. Har yanzu 'yan siyasan ɗin suna kira ga wa'annan ainihin wato magoya bayan su, kowa ya je ya mallaki katin zaɓensa. Akwai Joshua Osih wanda shi ma na ga ya ci gaba da gudanar da kamfen ɗinsa, shi ma ya karkatar da hankalinsa akan cewar su je su ɗauki ainihin wato katunan zaɓensu, inda kowa zai fita ya yi zaɓe, ya zaɓi wanda ya ga dama. To, kuma ban gane wannan wani irin shugabanci wanda za a fara kamfen ɗin shugaban ƙasa, zaɓe sauran 'yan kwana 10, ainihin wato har izuwa yanzu shugaban ƙasa baya ƙasa. Kuma da yawa ya aza ayar tambaya ainihin wato akan wannan al'amari. Mafi akasari idan wa'ansu sun fito sun yi magana, wasu za ka je suna fitowa suna ainihin wato nuna ko suna wani kwaskwarima ko suna nuna cewar mutane ba su san ma me suke yi ba, mutane ba su san me suke faɗa ba. Mafi akasari mutanen RDPC sun ɗauki kansu wato sun fi kowa ƙwaƙwalwa, sun fi kowa sanin gobe, sun fi kowa dogon nazari, sun fi kowa hankali, sun fi kowa tunani, sun fi kowa nazari, sun fi kowa sanin me ya faru jiya, me ya faru yau, me kuma zai faru gobe da jibi, duk sun fi kowa sani. Sai ka ji suna ta yi ma mutane wasu tawili wanda yake kowa ya san abin da suke faɗa ƙarya ne, su kansu sun san abin da suke faɗa ƙarya suke yi.
Su kansu sun san abin da suke faɗa ƙarya suke yi. Su kansu sun san kuma wanda suke faɗa ma su kansu sun san ƙarya suke yi. Su kansu sun san cewar ba gaskiya suke faɗa ba, ba akan gaskiya suke ba, su kansu sun sani. Amma su fito suna raina mutane hankali, suna mutane ƙarya, suna mutane wani tawili. Ba wani tawili da wani mutum zai zo ya yi ma mutane, duba ga ganin cewar kowa ya san a ƙasan nan, ya san me yake faruwa, kowa ya san cewa wani zaka samu ma ba ma a ƙasan nan yake ba, amma ya nuna wa mutane cewar ya fi sanin ma me yake wucewa a ƙasan nan, duba ganin cewar kai kake yawo a ƙasan nan, kai kake tafiye-tafiye a ƙasan nan, kai ka san wani ya shafe sama da shekara 10, 20 bai zo Kamaru ba, baya ƙasan nan, amma zaka ji yana maganan hanyoyi akwai su a Kamaru, asibiti akwai shi a Kamaru, harkar lafiya akwai shi, harkar ilimi akwai shi a Kamaru, alhali kuma sama da shekara 10, 20 baya ƙasan. Wannan ya nuna cewar ƙarya yake, kuma wai sai ya ƙaryata wai wa'anda suke a ƙasan ɗin. Yau kai duba ki ga yau a Duwalan nan akwai asibitocin da a garin nan mutum yake Allah Allah kada Allah ya ɗora mashi rashin lafiya ko wani nashi a ce an kai mara lafiya a wannan asibitin ɗin. Har yanzu gwamnati ta ƙi ɗaukan mataki akan wannan asibitin ɗin. Mutum gashi za su ga mutum zai mutu, ya kusa mutuwa ko zai mutu ko kuma ma ya mutu, su ci gaba da karɓan kuɗaɗe a hannun mutane. Akwai wanda sai da aka biya kuɗi kusan miliyan 1 da wani abu, bai wuce awa 1 ba sai suka sanar da mutane su 'yan uwansa ya mutu. Sai sun gama karɓe kuɗin ku sai su ce maku ɗan uwanku ya mutu. Wannan me ake yi akan irin wannan asibitocin ne? Yau gashi nan, yau hanyoyin mu gaba ɗaya gashi nan duk kibar an saba yin haɗari a waje, amma a asibiti, a manyan hanyoyi, amma yau a cikin garurukan Duwala saboda lalacewan hanyoyi a cikin garuruka ake yawan hatsari. Ku ga Yawunde, babban birnin ƙasar ɗin, yadda ake ta hatsari, ainihin wato ake ta kashe mutane, motoci suke kashe mutane. Yau ƙasar nan, yau ku ga yadda mutane suke mutu akan hatsari, akan wannan, sai yawan radar da yawan control da yawan ainihin wato me ake kira route ainihin akan hanya, amma ba abin da suke tsinanawa, kullum mutane mutuwa suke akan hanya. Yau duk masu yara, masu ƴaƴa sun san yau me yake faruwa, yau mecece, yau me yake faruwa a ɓangaren makarantu, yau primary school da secondary school har zuwa AYS ko jami'a, kowa ya san me yake faruwa a ƙasar nan. Babu wani canji shekara kuma kullum shekara 43 ƙarya ɗaya suke ma mutane za su gyara. Wai shin me 'yan RDPC ma suka mai da ainihin wato ma sauran al'umman ƙasar nan? Saboda har shekara 43 kullum ƙarya ɗaya suke yi. Duk bayan shekara 7 kwaskwarima maimaita ƙaryan da suka yi a wancan shekarun ɗin ita suke maimaitawa. Kuma har zuwa yanzu kuma suna ci gaba da yi. Wannan shekara 7 ɗin kuma ta zo ta tafi a banza a zero. A banza a zero. Yanzu don Allah don Annabi mutum ya zo ya gaya mana abu guda uku, huɗu, biyar masu kyau, masu inganci, amintattu, wa'anda daga 2018 da aka yi zaɓe zuwa yau shekara 7, don Allah mutum ya zo ya gaya mana me gwamnati nan ta yi, abubuwa guda huɗu, biyar masu inganci wanda talakan ƙasar nan zai san cewar a wannan shekara 7 ga abun da aka yi, abun da talaka zai mora. Ni ka a nawa gani, ni a nawa sanin babu su. Amma idan akwai wanda ya san wannan abubuwan da aka yi, abubuwan da aka yi wanda talaka zai mora kai tsaye, abun da ya kai guda biyu, uku, huɗu, biyar, don Allah mutum ya fito ya gaya mana su. Mutum ya fito ya gaya mana su. Muna ƙasar nan a tun da aka yi wannan zaɓen da ya wuce har zuwa yau, kuma muna yawo a ƙasar nan lungu-lungu, sako-sako, mun san ƙasar nan, muna yawo a ƙasar nan, amma ba mu ga wani canji da aka yi. Abun da muka sani kamin zaɓen 2018, kamin zaɓen har zuwa yau shine, yau ku duba ku ga hanyar Marwa Kusuri, sama da shekara 10 ana kullum magana ta kilomita 260. Yau ku duba yau hanya nan ta daga Yasa nan, kilomita nawa ne cikin Duwala nan, wannan hanyar Yawunde nan, yau shekara nawa, kullum abu ya tsaya. Yau ku duba ku ga yau Yasa a fitan Duwala da shigan Duwala, wallahi idan ka shigo, ka zo shiga ko za ka zo fita, ranka sai ya yi dubu, sai ya ɓaci. Sai ya ɓaci, domin duk in ka taso daga Yawunde, wato duk can ba matsala ba ne, za ka yi awa 3 kamin ka zo Yasa. Amma daga Yasa zuwa tasha ko kuma ka iso gidanka da motanka, wallahi tallahi sai ka kwashe kusan awa 2 a cikin go-slow, awa 3 a cikin go-slow, sai ka maƙale. Menene ya kawo haka? Duk rashin ƙwaƙwalwa da rashin wato yadda za a faɗaɗa aiki, yadda kuma aiki zai ci gaba.
tunani
Ɓarayi 'yan kwangila suna ta cin kuɗi, babu bincike, 'yan aiki Ƙi aiki, sun tsaida aiki, babu kuɗi ko ba ba su kuɗi ba ko sun cinye kuɗi, babu bincike. Gwamnati, ministoci sun sa ido. Ku koma harkar lafiya, Manaouda Malachie me yake tsinana wa mutane? Wani me yake yi ma in banda sace kuɗaɗe da ƙarya da sace kuɗaɗen wannan ainihin wato? Ina asibitocin da aka gina? Ina magunguna asibiti? Yau ku ga asibitocin gwamnati a ƙasar nan yadda suke lalace. Ku ga asibitocin gwamnati da suke kurkusa da ku, ga wannan asibiti na kusa da mu, ku ga yadda asibitin nan ya lalace. Wai za a kai mara lafiya, dai ku ji an ce wai sun ce wai a ɗauke shi, wai a kai shi wai Laquintinie ko a kai shi Hôpital Central, ai Hôpital Général. Sai ku ga wato asibitoci wato gaba ɗaya komai da komai ya riga ya lalace. Ku ga yanda ƙofofin kirki ma ba su da shi, gadaje duk tsatsa ya cinye gadaje. Wannan fa abun da muka sani ne. To ya kamata al'umman ƙasar nan, wallahi mu ba magana wai Issa Tchiroma, in mun yi magana Issa Tchiroma ko Bello Bouba, wasu su fito su ce wai kabilanci, wai kaza, wai kaza. Mu fa ba wai magana wai Issa Tchiroma, RDPC, jam'iyya ba. Ni mu tamu matsalar ɗin shugaban ƙasa Paul Biya ya je ya huta, ko a RDPC ne su saka wani. Mu matsalar mu ba fa RDPC ba ne ko kuma mecece jam'iyyar Issa Tchiroma ko jam'iyyar wani kaza kaza kaza. A'a, matsalar mu, Mr. Biya ya je ya huta, su bar shi ya je ya huta, ko a RDPC ne su ɗora wani. Idan suka ɗora wani ainihin wato ya zamanto shugaban ƙasa, to mun tabbata cewar an samu canji kuma za a samu canji a ƙasar nan. Amma mecece matsalar mu? Mr. Biya ne shine matsalar mu, ya je ya huta, ya gaji, ba shi da lafiya, ya je ya huta. Amma wasu su fito suna cewa wai Mr. Biya yayi kaza, Mr. Biya yayi kaza, ba wani abun da suka tsinana mana a ƙasan din.
Kuma Maimuna Abdullahi, zan amfani da wannan dama kafin mu shiga sirrin gida. Akwai ɗan jaridan da ya rasa ransa wanda ba za mu manta ba, domin 'yan kalilan ne bayan Martinez Zogo. Akwai ɗan jarida musamman a wannan yaƙin neman zaɓen da aka fara, musamman Ngaoundéré, Pierre Labejo Mbang, wanda tsohon ɗan jarida ne a tashar Equinoxe, wanda ya zama wato babban darakta na tashar Galaxy a can wato Garoua. Lokacin yaƙin neman zaɓe na wato Issa Tchiroma Bakary ya rasa ransa, amma mutane kalilan ne suka yi wato magana kai, ko gwamnati bata wato fito ta yi magana kai ba, ko watakila yaƙin neman zaɓen nan adawa ne, ba mu sani ba. To mu dai muna fata Allah Ubangiji ya kare mu waɗanda wato nan zuwa gaba za a tinkari wannan zaɓe sosai sosai, musamman ɓangaren 'yan jaridu, kada ya zamana cewa daga kan shi an fara jin kuma wasu da za su rasa rayukansu a yayin wato wannan zaɓen da kansa. Muna fatan dai Allah Ubangiji ya rufa asiri kuma ya zamana cewa an yi zaɓen cikin kwanciyar hankali kamar yadda muke kira a koda yaushe.
Madalla, a gaskiya fatanmu kenan, domin zaka ga idan abun hakan ya faru ba a fitowa a yi magana, sai dai wanda bai kamata ba wannan kake gani ake fitowa ake wato maganganu iri daban-daban. Muna dai fatan Allah ya mana zaɓin shugaba nagari, adali, wanda zai tausaya mana. Fatanmu kenan, da kuma muna buƙatan canji domin tafiyar da rayuwarmu na yau da kullum kamar yadda ya dace. Injiniya Adamu Sadu, za mu je mu saurari Hadizatu Isa ɗauke da sirrin gida.
Masu kallo, barkanmu da isowa lokacin sirrin gida, da fatan za ku saurare ni a yayin da nake karantawa. Kamar a koda yaushe muna ba ku damar aiko mana da naku ra'ayoyin bayan na kammala karantawa. Ga sirrin gidan. Assalamu alaikum Hausa Bakwai. Wa alaikum salam. Ina da aure da ɗa guda ɗaya. Mijina ya sama mun aiki a wani waje na kamfani makon da ya gabata. Kuma na fara zuwa. Kawai ranar farko ina zuwa sai na ga tsohon saurayina wanda muka yi soyayya sosai kamar ba za a rabu ba. Shi ma yana aiki a wannan kamfanin ɗin, kuma ɗakinmu ɗaya, wato ofis su ɗaya. Tana ganin haka sai ta koma gida, sai ta ce ma mijinta ta bar aiki, ba za ta koma ba. Shine ya tambaye ta dalili, ta ce mishi ga wanda ta haɗu da shi. Shine ya fara faɗa yana cewa aiki tun da ya samo mata dole sai ta yi shi, ba zai yi wahala da asarar kuɗi ba, amma kuma sai ta koma. Ita kuma dalilinta na cewa ta haƙura da aikin shaiɗan ne, ta ce tsohon saurayi ɗin shaiɗan ne. Wallahi sun yi soyayya Har na bugawa a jarida.
To.
Ƙaddara ta raba su. Ba ta so shaiɗan ya yi mata wasa da zuciya.
Gaskiya.
Saboda ko ranar farkon da ta gan shi, wallahi haka ta wuni cikin wato wani hali, kuma tun daga ranar gaisuwa kawai ke haɗa su, sai aiki idan ya haɗa. Amma ofis ɗaya fa, kuma tebur ɗinta na kallon tebur ɗinsa. Malama, ina tsoron Allah, ina tsoron sharrin zuciya.
Gaskiya.
Gashi mijina ya hana ni ajiye aikin. Ban san yadda zan yi ba. Da na ɗaga kai na kalli tebur ɗin shi, na gan shi, sai gabana ya faɗi. Saboda ni na san kallon son da na yi mishi a baya. Har ga Allah tsoro nake kar zama guda ɗaya da ganin juna kullum ya sa soyayyar ta dawo, in sake shiga cikin hallaka. Ku bani shawarar yadda zan lallaɓa mijina ya yarda na ajiye aikin, don wallahi ba zan iya ba. To, masu kallo, kun saurari wannan baiwar Allah da ta kawo mana sirrin gida a yau.
Ex-VIP.
Ta ce tana da aure da yaro guda ɗaya, mijinta ya yi iya bakin ƙoƙarin shi ya samo mata da aikin yi. Ita kuma ranar farkon da ta tafi sai ta haɗu da tsohon saurayinta wanda suka yi soyayya sosai, ta so shi sosai. Kuma abin ta ce abin da ya fi bada haushi, ofis sun ɗaya, teburta yana kallon nashi tebur ɗin. Ta ce ba za ta iya ba saboda gaskiya shaiɗan zai iya wasa da zuciyarta su kuma faɗawa a soyayya. Ta koma gida ta faɗa wa mijinta ta ajiye aiki, ba za ta yi aikin ɗin ba. Shi kuma ya ce sai lallai ta yi saboda wahalar samun aikin ɗin da kuma wato kuɗin da ya zuba, da kuma kuɗin da ya zuba a neman aikin ɗin. Shine take cewa gaskiya, shi kuma ya ce gaskiya sai ta yi, ita kuma ta ce wai ba za ta yi ba. To, take buƙatar shawara daga gare ku, yaya za ta yi ta lallaɓa mai gidanta domin ya taimaka ta bar wannan aikin ɗin.
To, madalla masu kallo da sauraro, ga dai lamban da za ku iya turo da naku sirrikan. Injiniya ya sanya muku. Barista Yaya, sai ka ba ma 'yar uwa shawara ko?
To, da farko dai, 'yar uwa, kin shiga babbar matsala.
Babba ma.
Kuma abun tausayi ne, duba ganin cewar tsohon saurayinki, abun da ya kasance cewar shi mijinki bai sani ba, ya yi ƙoƙari, domin ba kowane namiji ne zai je ya sha wahala kan mace ya nema mata aiki ba. Wasu mazan ma za su auri matan suna aiki su cire su daga aikin ɗin, ko kuma su hana su aikin ɗin, ko kuma kaza ko kuma kaza. Amma shi ya kasance cewar ba irin wa'annan ba ne, namiji ne mai son matarsa ta zama ma'aikaciya. Ya je ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, ya kashe kuɗinsa, ya yi duk abin da ya kamata ya yi da ɓata lokacinsa, ya samo maki aiki a ofis wanda za ki ɗauki albashi. Sai gashi inda aka yi rashin sa'a kin faɗo ofishin tsohon saurayinki. Tsohon saurayinki kuma shi yanzu zai ce tsuntsu daga sama gasasshe, wanda yake da yawa mun ga abubuwan da suke faruwa a ofisoshi da wasu gurare na ainihin wato illar aiki, wato maza namiji ya yi aiki da matan wasu ko kuma da wata mace a ofis. Da yawa kowa san abubuwan da suke faruwa, ballantana kuma wanda aka ce wai tsohuwar soyayya ce wanda take an yi ta, wanda take Allah ne bai kaddara auren ku ba, har ya kasance cewar yanzu kin yi aure. To yanzu ainihin wato ke yanzu ke kin zo kin faɗo kuma a hannunsa. To gaskiya shawarar da zan baki, Allah ya taimake ki da kika fahimci illar zama da shi, kika fahimci kuma illar yin aiki tare da shi. Inda a ce wanda kika ce shaiɗan ne babba, ke kin san wane ne shi, ke kin san irin rayuwar da kika yi da shi, kin san kuma in kika ci gaba da kasancewa da shi ga illar da matsalar da za ki fuskanta a game da shi. Na farko, 'yar uwa, aiki babban aiki ne ya same ki. Don Allah ki ci gaba da fahimtar da mijinki ainihin wato akan wannan illa ɗin. In kuma ba haka ba, zai iya yiwuwa akwai wanda mijinki zai ji batunsa, zai ji maganansa, yake jin maganansa, yake sauraronsa, ki je ki gaya mashi.
Ki fahimtar da shi, su zo su ja hankalin mijinki, su fahimtar da mijinki, zai fahimta. In kuma ba haka ba, abu ya gagara, ki ci gaba da zuwa aiki. Idan kin je kina aiki, ainihin wato kina da wayanki ai. Wancan mijin ɗin, wancan tsohon saurayinki, idan ya jefa maki, yana jefa maki wasu kalmomi, ki rinka yin ɗauka kina ta WhatsApp ɗinki, ki danna kawai yana recording. Yana jefa maki wasu kalmomi, yana wannan ɗinki, kina nuna mashi ba kya so ya bari, kaza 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 kaza. To zai iya yiwuwa ki ba mijinki ya ji, a nan zai ƙara, zai fahimci cewar abun da kike faɗa gaskiya ne. To zai san yadda zai, in dai shi ɗin namiji ne kuma mai son ki, mai kishin ki, mai ƙaunar ki. To amma ina ganin laifin wasu maza a gaskiya. Duk yadda nake son matata ta yi aiki, middin ina son ta kuma ina kishinta, bayan da za a yi ta gaya mani cewar inda nake aikin nan wane wane tsohon saurayina ne, kaza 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 kaza, ba na son kasancewa da shi domin ina jin tsoron kaza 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 kaza, kuma a ce wai ba zan saurare ta ba. Ko nawa na kashe, wallahi na cire ta daga wannan wajen. Ko nawa na kashe. Kuma ka yi sa'a ma mace ce wanda take mai gaskiya da amana kuma tana son ka. Inda a ce wata irin banza, wasu irin tsinannun matan nan ne, wallahi ita da shi kenan fa, shi kawai, ita kawai gaba ya kai ta, za ta je ta ci gaba da soyayya, ta ci gaba da shanawanta da tsohon saurayinta. Wallahi a shekara za a yi shekara 1000 ba za ka taɓa sani ba. Domin menene? Kawai ita shikenan ta samu dama inda ta rasa. Musamman dama in a ce raba su da dole aka yi, kuma kai kuma wato aka zo kuka yi aure ba tare da tana son ka ba. To ita yanzu in ta haɗu da shi, shikenan ta samu safaya taya, ta samu namiji na biyu, kawai shikenan za ta ci gaba da abun da ta ga dama. Amma ya kasance mace ta zo ta gaya maka gaskiya, to ya kamata a ce kai kuma namiji ka saurare ta. Gaskiya shawarar da zan baki kenan, ki ci gaba da ƙoƙarin fahimtar da shi. Ya gagara, haɗa da wasu. In ya gagara, yi recording abubuwan da zai gaya maki, ki yi wannan. To insha Allah dai kuma ki ci gaba da addu'a, insha Allah za ki samu mafita.
Abdulaziz Garba.
To ni da farko ina jinjina ma wannan yarinya, ina jinjina mata sosai, domin gaskiya a zamaninmu nan kalilan ne, ba su da yawa masu hali irin nata. Ba su da yawa ko kaɗan, kuma sai an duba. Tun da dai ita da bakinta ta bayyana hakan, to da wata ce shiru za ta yi ma, za ta ci gaba da aiki, duk abin da zai faru zai faru, musamman idan ko ala misali tana cikin wani saɓani da ita da shi wannan mijin nata, to komai ma ka iya faruwa. Amma ita ta zo ta gaya mishi, kuma wasu mazaje ina ganin wautansu, babu yadda za a yi matata ta zo min da wannan batu, kamar wato babu ma kishi ne ma a tsakaninsu. Domin da namiji ne mai da kishin gaske, wallahi kai tsaye zai ce mata a bar wannan aiki, ko da miliyan nawa ya kashe a wannan aiki, zai raba ta da wannan waje, ya samar mata wannan wani waje idan da yiwuwa, ko da wani irin wahala ya sha. Idan dai yana kishin matarsa kuma yana son ta tsakani da Allah da Annabi, wallahi zai cire ta da wannan waje. Amma tun da ta zo maka da wannan batu, kuma kai ka nuna mata cewa lallai za ta yi aiki, da wai hujjar cewa ka wahala, ka zubar da kuɗaɗe da sauransu, ka batar da kuɗaɗe akan wato aikinta da sauransu, wannan ba hujja bace kwakwara. Kuma hakan baya nuni da cewa kana son matarka kuma kana kishin matarka. Babu yadda za a yi ina da aure kuma matata ta zo min da batun, ta ce kuma kusan shaidan ne, wala Allah kafin ma ta aure ka abubuwan da suka dinga faruwa tsakaninta da shi da wannan tsohon saurayin nata, Allah ne ya san abubuwan da suka ringa faruwa. Kuma ba lallai ne kai a matsayinka namiji ko mijinta ka fahimta ga hakan ba, ka san wato abin da hakan yake nufi. Tunda ta zo da wannan batu, da shi mai hankali ne zai zauna ya saurare ta. To ni abin da zan iya faɗi, kusan zan iya ce ko aikin gama ya gama, domin wani zai iya yiwu shi wannan tsohon saurayin watakila halin da da yake da shi a yadda ita take fahimta, take ko kuma hasashe, ko watakila wannan halin har ila yau yana nan tare da shi, shi yasa wato ko watakila take fargaba, take wato tunanin banza, ko watakila idan suka zo suka haɗe a kamfani ɗaya, to zai dinga zuwa mata da wasu batutuwan da ba shi kenan ba, wanda zai kai ga har wato shedan ya shiga tsakanin su, abubuwa makamantansu, domin komai yana iya faruwa. To tun da dai ya kai ga hakan, amma koma menene, idan dai ta zo da batun cewa tsohon saurayi ne kuma ga abin da yake tsakanin su, to dole ne zai saurare ta. Tun da kin yi ƙoƙari, kin yi duk iya ƙoƙari, iya iyawa na ganin cewa kin shawo hankali shi, kin fahimtar da shi, ya ki fahimta, kuma shi a burin shi shine ki ci gaba da aiki a wannan kamfani. Iya ni abin da zan iya baki a matsayin shawara, gaskiya bai zai wuce ki ci gaba da bashi haƙuri ba.
Ki ci gaba da wato fahimtar da shi, wala Allah abubuwa da dama sun shiga tsaka, kada ki ɓoye mishi. Tsakaninku babu ɓoye-ɓoye kuma babu sirri. Fitowa za ki fahimtar da shi, ki ƙara kuma jaddada mishi cewa gashi gashi abin da yake tsakaninku. Idan ya zama cewa abu ya kunno kai, ki tabbatar mishi da cewa silar wato ainihin a kan shi ne. Idan ya zama cewa ki ci gaba da wannan da aiki a cikin wannan kamfani, kin fara aiki a wannan kamfani, duk abin da ya kunno kai, duk abin da ya biyo baya, ki fahimtar da shi cewa shine sila. Idan ya yarda a hakan, to falillahi hamdu, yarjejeniya za ku yi, ku zauna, ku yi hira, ku tattauna tare da shi, ki fahimtar da shi cewa ko ma menene ya faru bayan shawarar da ya kawo mishi koko bayan fahimtar da shi da ya kai, idan ya ki fahimta, to wannan shi ya sani. Kuma baya ga hakan, idan zai yiwu, ki je ki fahimtar wa iyaye, wallahi ki shigar da su cikin lamari, musamman mahaifiyarki, ki faɗa mata ga halin da yake ciki. Idan da yiwuwa za ta wato sanar da shi koko za ta je ta fahimtar da shi waye shi, wala Allah watakila mahaifiyarki ta san shi, baki bayyana a cikin sirri gida ko ta san shi ko bata san shi ba. Idan bata san tsohon saurayin ki din ba, babu mamaki ita mahaifiyar taki za ta iya ta wato san hanyoyin da za ta bi na fahimtar da shi cewa ga yadda halin shi yake. Idan watakila bai ji taki magana ba, zai ji ta mahaifiyarki. Idan wannan lokaci kuma bai ji ta mahaifiyarki ba, wallahi a ƙyale shi, kuma mahaifiyarki ta shiga cikin lamarin, ta gaya mishi abin da ke ma kika gaya mishi, ta yadda idan ya zama cewa komai ya kunno kai wanda ba shi kenan ba, to ya san cewa shi ne sila, kuma kada ya nemi ɗaukar matakin da ba shi kenan ba akan al'amari. Idan ya fahimta hakan, to falillahi alhamdu, ki je ki ci gaba da aiki, amma kuma sai ki kiyaye, ki riƙe mutuncinki da kimarki da darajarki a matsayinki na wato matarsa a cikin wannan kamfani. Iya abin da zan iya gaya miki kenan a matsayin shawara.
Hadidatu Isa.
To gaskiya wannan baiwar Allah kin yi tunani mai kyau, wanda wasu kam gaskiya ba za su yi irin wannan tunanin ba. Kuma abin da kika faɗa, shaiɗan zai iya wasa da wato tunaninku ko kuma wato hankalinku. Gaskiya hakan kuma zai iya faruwa, domin yadda aka ce wa ofishinku ɗaya, tebur ɗinki na kallon teburinsa, gaskiya ba abin da ma ba zai iya faruwa ba. Ko da a ce ke kin kiyaye, to shi ina ga ma ba zai kiyaye ba. Kai, shaiɗan ma zai saka muku, zai raya muku wasu abubuwa ɗin a zuciya. Kamar yadda kika je kika fuskanci mai gidan kika ce za ki bar wannan aiki, kamar yadda mai gidan ki yake cewa tilas lallai lallai sai kin yi aiki, idan har zai nemi ya je ya nema a raba muku ofishi, to kin ga idan mijinki ya nace, to sai ki ce mishi to idan yana da halin da zai iya tafiya a raba musu ofishi da shi da wannan mutumin ɗin, to alhamdulillah. Shin mijin naki ɗin bai kishin ki ne? Saboda miji mai kishi gaskiya ba zai amince da irin abu haka ba. Ya san cewa tsohon saurayinki ne, kuma kin faɗa mishi, baki ɓoye mishi ba. Kin faɗa mishi kun yi soyayya sosai da shi, kuma gashi kin zo kin haɗu da shi kuma a ofishi ɗaya. To ya kamata a ce a gaskiya in bai so ki bar aiki, ya zuba kuɗi, to ya nemi yadda zai a canza miki ofis da shi da wannan mutumin ɗin, idan har ya san zai iya. Domin gaskiya ba wani kowane kamfani ba ne za su iya maka wannan alfarman, saboda za a ce bayan an samo miki aiki kuma kin zo kuma kina ce a canja miki ofis. Domin wasu za su ce wai ba ke za ki buƙaci a canza miki ofis ba, su ne suke ganin dama yadda za a baki inda za ki zauna. To amma shi idan ya san cewa zai iya samun wannan damar ɗin, ya je ya tambayi waɗanda suke jagorantar ma'aikatan ɗin akan cewa a canja miki ofis, to walillahi alhamdu. To amma gaskiya ni na mai faɗa miki cewa ki san hanyar da za ki bi ki lallaɓa shi idan har ba zai samu wannan damar ɗin ba, domin komai ma zai iya faruwa. A da baki da aure, a yanzu kuma kina da aure, komai ma zai iya faruwa. Ya kamata ki ci gaba da lallaɓa shi da wa'azuzzuka, kina jan hankalin shi da wa'azuzzuka da wasu abubuwa makamancin haka wanda zai kai ga shi ma ya ƙi. Amma ki fara tambayan shi idan har zai samu damar da a canja mishi ofis da tsakaninki da shi, to kin ga wannan ɗan dama dama abubuwa za su iya, wato za a iya kiyaye wasu abubuwan ɗin. Ki buƙaci yin haka, idan ya amince to, idan bai amince ba ya kamata a ce ki dinga jan shi da wa'azi, ki ce ba za ki iya ba gaskiya, saboda saɓon Allah, duk abin da ka ga cewa zai saɓon Allah, gaskiya gwamma ka bar wannan abin ɗin, ka zauna inda Allah ya ajiye ka, wallahi wannan ya fi maka alheri.
To a gaskiya ni ma shawaran da zan baki, ya kamata ki yaƙi da wato hankali ko kuma da zuciyarki. Domin a gaskiya kamar da kika yi magana tun farko, kin fara nuna jajircewa da kuma kina da mutunci da sauransu. Shi kanshi miji ya kamata ki zaunar da shi, ku yi zaman tattaunawa na musamman. Kuma a yayin ni ina maganan cewa dare magana ya fi shiga kai.
Duk abin da ake yi, za ki faɗa masa cewa ke ga halin da kike ciki, ba za ki iya jure ganin shi a koda yaushe a gabanki ba, domin idan har kin gan shi kina tsoron kar ki je ki faɗa halaka. To ina ji idan kina gaya masa hakan nan, idan shi mai tunani ne, zai iya ya dawo hankali, ya dawo wato tunaninki, a sanja ra'ayi, ya ce to ki zauna a gida. Shawara ta kenan, Allah ya sa mu dace. Injiniya Adamu Sado, za mu je mu saurari masoyanmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum
Hausa Bakwai, da fatan alheri, fatan kun tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Ya aiki, ya gajiya? To madalla. To ina son yi tsokaci akan magana Tchiani. To wallahi Tchiani shi a hankali, shi a hankali. Yanzu dai ya ce zai zana ministocin Najeriya waɗanda ke ba da makamai a 'yan tawayen Nijar. To ana jiran shi, ana jiran su. Ai su 'yan Najeriya, ai su waɗanda za shi accusé da na waɗanda za shi yi ma zargin nan, ai ba kurame ba ne, kuma ba makafi ba ne. Za su ma za su fito su kare kansu. In kuma magana ta zan ƙarya, zan yana cikin matsala da Najeriya. Kuma Tchiani yana son kafin shi tashi sai ya haɗa Nijar da Najeriya yaƙi, haka yake so. Duk in bai yi haka ba, to bai cika burin shi ba. To haka yake so, sai mu yi, sai mu ɗan Nijar da mu talakawan Nijar da mu talakawan Najeriya, sai mu yi hankali, sai mu ɗauki zuciyarmu, mu yi tunani mai zurfi akan lamarin nan. Mu ma talakokin Nijar ba mu da matsala wuri, ba mu matsala da talakokin Nijeriya, har da hukumomin Najeriya ba mu da matsala. Tchiani adda matsala da Najeriya, ba talakawa. Da haka ɗan Najeriya in za shi jan haushin Nijar, ya kamata ya ji haushin Tchiani, da shi ji haushin Nijar. Abin da ke son in waye kanuwan mu talakawa. Tchiani ne ke sa haɗa mu da Najeriya. Idan mutum zai ya hasala, ya rashin ɓaci Nijar, zai zagi Nijar, to ya zagi Tchiani. Zai zagi Nijar, Nijar ba ta da matsala da Najeriya. Insha Allah, abin da ke kenan. Kuma muna jira. Muna jira. Ba ya ba da rendez-vous, ya ba da lokaci ba. To muna jira. Muna jira waɗannan mutane da zana na Najeriya. Mu ma muna contre. Muna contre ɗin Tchiani akan wani mutane da zai yi ma ƙarya. Dan na san ƙarya ce.
Manyan 'yan siyasa.
Ƙarya ce kawai zai yi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Najeriya masu yi wa 'yan bindiga hidima.
Wa alaikum salam wa wa barakatuh.
rahmatullahi
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Hausa Bakwai, ina yi muku barka da safiya.
Barka ka dai.
Da fatan mun waye gari lafiya.
Alhamdulillah.
Barista, ina yi maka barka da safiya. Abdulaziz Garba.
Madalla.
Hajiya Maimuna Abdullahi da Khadija, ina yi muku fatan alheri.
Mun gode.
Madalla.
To, mai magana dai ni ne Salisu Ahmad Gyaranya, Freedom Radio Kano.
Madalla, mun gode.
To, ni dai game da wannan zaɓe da za a yi a Kamaru, zan ɗan ce wani abu akan abubuwan da suke faruwa. Gaskiya ya kamata al'ummar Kamaru ta haɗa hankalinsu wuri guda. Duk da yake na san dai gaskiya dama dai mutanen Kamaru suna buƙatar sauyi wannan karan. Kuma ni dai yadda nake ganin abubuwan sun nuna al'umma dai da gaske suke yi wannan karan wajen ganin an kawo ƙarshen Paul Biya na Kamaru. Haba, wannan al'amari ai ya isa haka. A ce shekara 93 kuma za ka nemi wa'adi na shekara 7. Shi kenan yanzu ya samu ya shekara 100 cif. Tun yanzu ma Paul Biya yanzu ya manta ma me yake yi. Bai san ma me yake yi ba yanzu. Wasu ne suke amfani da damar don ganin kawai sun ci moriyar halin da yake cikin, a'a, su dai kada su zauna uwarsu ba za ta mutu ba a siyasa. Irin wannan kuma muna ganin ta a wurare daban-daban. Amma ya za a ce ƙasa ina za ka? A ce tun daga lokacin da aka karɓi mulkin mallaka, tun lokacin da Turawa suka ba da mulki a Kamaru, duk wanda ya tashi daga wannan lokacin zuwa yau da muke maganan nan, shugabanni biyu sani a Kamaru. Yau fa a Najeriya za ka ƙirga aƙalla shugabanni da aka yi wajen shekaru wajen su 17 tun daga lokacin, kuma kusan kuma lokaci ɗaya ne aka karɓo mulkin mallakar nan Turawa suka yi.
sosai
Ya dai kamata kam yan, kuma ina roƙon 'yan hamayyar siyasa, 'yan takara, ya kamata a yi ƙawancen nan irin wanda aka yi a Kenya, ƙawancen bakan gizo, aka kawar da shugaban da yake kai a wannan lokacin.
Abin da ya kamata ke, amma haɗuwa a rarrabuwa irin wannan yanzu a zo a wawwatsa ƙuri'a. To saboda ita gwamnati fa daban take. Duk yanda kake raina gwamnati, saboda duk irin madafun iko da take riƙe da su, duk abubuwa suna a ƙarƙashin gudanarwarta, hukumomin tsaro da menene da gasu nan dai barkatai abubuwa. To saboda haka 'yan hamayya fa dole sai sun haɗa kai a zo a tinkari gwamnati mai ci. Don gaskiya Kamaru tana buƙatar ɗauki, magana ta gaskiya.
Gaskiya.
Tun da aka karɓi mulkin mallaka.
Muna buƙatar ɗauki.
Ya za a yi duk a yanda aka dafa, suka dafa haka za a sha. Ya dai kamata gaskiya ni dai ina roƙon 'yan Kamaru su tsaya su yi duk wanda za a yi don ganin dai cewa an kawar da mulkin Paul Biya, an shafe tarihinsa daga Kamaru. Allah kuma ya kawo Kamaru ci gaba da sauran ƙasashen Afirka ma baki ɗaya, da kuma ƙasashen da su ma dai har zuwa yanzu shugabannin suka dage, a'a, sai dai su mutu akan mulki a Afirka. Ga mu nan da su dai, Allah ya kyauta.
Amin.
Assalamu alaikum, Salisu Ahmad.
Alaikum salam, Malam Salisu.
Madalla, mun gode Malam Salisu, amin amin da addu'o'i.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa
barakatuhu. To, ina kwanan ku, an tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Ya gajiya? To, na gaishe ku, Allah ya taimaki Hausa Bakwai.
Amin.
Mai magana Ali Ibrahim Kaura daga nan birnin Kaduna, Najeriya. Ina gaishe ku. Zan ɗan yi sharhi a gurguje akan yaƙin neman zaɓe da aka fara a Kamaru. To, mu dai fatan da za mu muku, Allah ya zaɓa muku mafi alkhairi.
Amin. Shine kawai.
Allah ya zaɓa muku mafi alkhairi wanda zai ji tausayin ƙasa, ya ji tausayin al'ummar shi. Saboda a yankin ku na Kamaru, kowa dai ya sani wannan shugaban ƙasa ya daɗe a duniya. Amma Allah ya fi mu sanin abin da yake ƙasa. Idan shi ne alherin, Allah ya zaɓa muku. In kuma ba shi ba ne, to Allah ya kawo wani sanadi ya canza shi, ya canza muku shi da mafificin alheri. Shawara na da addu'a da zan muku kenan.
Shekara 43 bai zama alheri ba sai yanzu.
Siyasan nan ba mamaki in murɗiya za su yi ma, yanzu sun riga sun gama abin da za su yi. In kuma za a yi zaɓe na adalci ne, wanda ya ci a bashi. To kira ga al'umma kuma kowa ya fito ya yi zaɓe. Sai sirrin gida, wannan baiwa Allah da take neman shawara na aiki da ta samu wanda mai gidanta ya, to ai baiwa Allah, in dai za ki aiki ki ji tsoron Allah kamar yadda kika faɗi, Allah ba zai sa zuciyarki ta wani abu wanda ba shi da kyau. Don haka mu ba shawarar za mu baki, ki ci gaba da aikin ki. Idan har kin ji zuciyarki a tsarkake take, dama shi zuciya ai abu ne, in kin sa abin a zuciyarki ne za ki yi abin da ba shi da kyau. Amma in kin tsarkake zuciyarki, Allah zai tsare ki da duk wani sharrin shaiɗan. Za ki aikin ki ki gama lafiya. In kuma misali kamar yadda kika faɗi, ke kika san yanayin yadda kike jin shaiɗan ɗin kar ya shiga zuciyarki, to sai ki ta addu'a Allah ya zaɓa miki da mafificin alkhairi.
Amin.
Mai magana Ali Ibrahim Kaura daga nan birnin Kaduna, Najeriya. Hausa Bakwai, tauraron al'umma. Ku tashi lafiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Mun gode.
Ni ce Hajiya Hadiza daga Bauchi. Ina muku fatan alheri.
Hajiya Takwara.
Ina fatan kun tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Hadiza Takwara ta, Maimuna, duk kuna nan lafiya?
Ƙalau.
Ina muku fatan alheri da ku da dukkan abokan aikin mu.
Alhamdulillah. Mun gode.
Mun gode.
Wannan abu da ya faru na ruftowar zai a can Zamfara. Allah tabaraka akan waɗansu bayin Allah, Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya yafe musu.
Amin.
Sannan kuma na shugaban ƙasar Nijar da yake ƙoƙarin fallasa waɗanda suke taimaka ma waɗannan 'yan kidnapping, tabaraka wa ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala ba shi ikon faɗin yadda ya kamata, sannan kuma Allah ya tona musu asiri. Allah kuma ya sa hakan ya zama izina a gare su da kuma kowa. Allah ya rufa mana asiri duniya da kiyama, Allah ya shiga tsakaninmu da waɗannan mugayen mutane. Sannan ita wannan kuma mai sirrin gida, lallai abin da ta faɗa gaskiya ne.
Haka ne.
Gaskiya ne, amma zuciya ba ta da ƙashi. Gaskiya ta faɗa. Allah ya zaɓa miki abin da ya fi alheri gare ki. In aiki ne ya fi alheri, yin aiki ne ya fi alheri gare ki, Allah ya sa ki fi ƙarfin zuciyanki.
Amin.
In barin shi ne ya fi alheri, Allah ya sa ki bari. Allah ya ƙara miki ƙarfin imaninki. Ku tashi lafiya. Ni ce kullum mai sauraron ku.
Hadizatul Kubra.
Madalla Hajiya Hadiza, an gaishe ki, a miki fatan alkhairi, an gaida 'yan Bauchi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum
salam.
Hausa Bakwai tauraron al'umma, da fatan mun wayi gari lafiya ga wannan babban rana.
Alhamdulillah.
Ta mardi, ta Talata kenan.
Talata.
Wato Talata ranar kyau Allah. To, mun wayi gari lafiya.
Alhamdulillah.
Ina gaida kowa da kowa, musamman Maimuna Abdullahi, ya Barista Abdulaziz Garba da Hadiza Isa.
Madalla, mun gode.
To, na gaishe ku, na gaishe ku.
Muna
amsa. Kuma a kullum ina jinjinawa ga faɗakarwa da ake kawowa ga al'umman Afirka da kuma duniya gabaki ɗaya. To, game da maudu'i da aka kawo, musamman kuma akwai ƙasar Niger, ƙasar Niger. To, ba mamaki Rasha ta zo tana neman su haɗe su zama 'yan tagwaye da sauran wayannan wanda da Faransa ake kiransu putschistes, wato wanda suka ƙwace mulki da bindiga, wanda ba al'umma ne suka zaɓe su ba, wanda su ma suna gudun kada a yi yadda aka yi wa Rasha, domin yanzu haka Rasha mai ƙasan ƙasashe da yawa ana jiran duk inda ya zo za a kama shi. To shi sa yake neman shigen irin wayannan mutane irin tashi, wato karnukansa, su ma su biye masa gurbi, su bi bayansa. To dalilin kenan. Da ni wannan bai bani mamaki ba, bai bani mamaki ba. A kullum kira da muke yi musamman ga Nijar shine a sake shugaba zababbe wanda al'umman ƙasan suka zaba. Domin dukkan ƙasashen mafi yawa a yanzu hakan nan gaskiya ba zaman lafiya. Ga rashin abinci, ga talauci, mafi yawa duk suna fita ƙasan balaguro.
Wallahi.
Suna fita cirani.
Gaskiya.
A lokacin Bazoum kuma ƙasa na nan, arziki na nan sosai da sosai. To yanzu zuwan wayannan, saboda kawuna ya rabu, to shi sa a yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari a sake shugaba zababbe domin a samu zaman lafiya a ƙasan. Wannan kiran muke musamman ga
Jamhuriyar Nijar.
To ai tilas dama in mutum ya yi juyin mulki wanda ba zaɓensa aka yi ba, to ai tilas zai samu dama mutane wanda daga cikin duhu za su laɓe ana nema shi ma a kawar da shi kamar yadda ya kawar da wanda al'umma suka zaɓa. Wannan ba mamaki. To a taƙaice wannan ɗin ne. To sai kuma ƙasar Kamaru. To Abdulaziz Garba, na jinjina maka da yau gaskiya ka yi ɗan aikin da ya ci ɗan jarida ya yi, ko da yake ba 100 bisa 100 kai ba. Game da kace Buba Bello shi ma ya ci ya koma aikinsa ta gado ta asali, wato ma'ana ya koma yana kora shanu daga Kamaru zuwa Najeriya kamar yadda ya saba, domin tsohon aikinsa ne, da kuma Paul da manomi shi ma ya je. To in duka za a yi wannan, su Buba da yake duk sun sha ruwa, har da Ciroma.
Da Ciroma.
Yanzu za muku Ciroma in yana tafiya karkace, Shi ma ya sha ruwa.
Shekarunsu ma kusan ɗaya da shi.
Sun gaji.
Ya sha ruwa dukkansu.
Gaskiya.
To kamar dai yadda nake so in ji kake so ka faɗa cewa kyau samu a samu matasa irin su Matomba da su Cabral Libii. To in dai za a yi wannan dukansu su janye ba matsala. To amma muddin ba wannan za a yi ba, to mun bar wa Allah zaɓi. Kuma game da Atanga Nji da kace ya ce ba za a haɗe ba, a'a, wato ma'ana ga ka'idan ƙasa akwai lokaci wanda kafin a buga takarduna na zaɓe akwai lokaci da aka kayyade. To yawanci kamar su Akere Muna an riga an bubbuga takardunsu wanda za a zaɓe su. Sun yi jinkiri. Wannan yake nufi. To shi ne ce gara mu bayyana domin a gano me dalilin korafi da ba ma korafi ba ne da ya fito yake faɗar yadda ka'idar ƙasa ya ajiye wannan ɗin ne. Wato ko da sun haɗe takardunansu na zaɓe za a fito da shi duk a jera su dukan nan. To ka ji yadda abu yake da kuma wallahi wallahi Abin da za mu gaya muku, an riga zaɓen nan, shugaba mai ƙasa wanda ya sa ya kuma sa takara, muna ganin zai ci zaɓen nan a cikin ruwan sanyi.
Haka suke faɗa.
Domin har yanzu ba su haɗa kawunansu ba. Musamman su wayannan 'yan arewacin Kamaru wanda suka dinga riƙe wa Paul Biya posa da kuma shi wannan babban ba ne isa ciwo wanda a wannan lokacin abu ɗaya ne kawai bai ce ba, bai ce Paul Biya Allah ba ne, amma duk wasu surutai irin na bambada da sauransu ya yi Paul Biya, ya nuna duk duniya ma babu kamar Paul Biya.
Kamaru.
To shi sa ba mamaki ba za su haɗa kawunansu ba, gaskiya fi sabilillahi, da kuma duka 'yan adawa su Cabral Libii da sauransu, kowa ya sa takara. To a nan suka yi kuskure, a nan suka yi kuskure rashin haɗa kansu nan, gaskiya fi sabilillahi. A taƙaice ba zan shiga wani surutai da yawa ba, a nan zan tsaya. Tilas muka ce mu fito mu daɗa jaddada yadda ainihin gaskiyar zancen yake. Ina gaida babban mai gida Abdullahi Sadu, Zakari Sadu da Tunisiya da Musadu da duka al'ummar duniya gabaki ɗaya. Hassan Alura, a huta lafiya.
Mun gode.
Madalla.
Mun gode. Malam Hassan.
An gaishe ka, yi maka fatan alheri.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai.
Alaikum salam.
Kwana biyu.
Alhamdulillah.
Madalla.
To, game da zaɓen da ke fuskantar mu, ya Allah, ya Ubangijinmu, ya Allah, ka tausaya mana, ka dube mu da idon rahama.
Amin.
Ya Allah, ka sa ya wuce lafiya. Allah, ka zaɓa mana shugaban ƙasa mai adalci, mai tausayi, mai imani. Allah, ka kawo mana canji. Allah, ba don halinmu ba, ba don aikinmu ba, ya Allah, ka sa mu dace. Allah, ka taimake mu. Mai ƙasa Biya kam, alhamdulillah, mun gode. Mu dai canji muke so. Allah ya ba mu wanda zai dace da mu, mai tausaya mana. Allah ya ba mu sa'a. Allah, ina da wata 'yar uwana ne take ce min an haife ni a mulkin Biya, na zo na haihu, 'yana ma ta haihu, don ni da 'yana da jika na duk shugaban ƙasar mu ɗaya. Sai ina ce mata to shi kuma na addu'a ne kawo canji.
Wallahi kai gaskiya.
To, na kuma dawowa game da sirrin gida. To, baiwar Allah, ni dai ina ji biki ma mijin nan bayani ba. Da kin masa bayani yadda kika faɗa masa gaskiya.
kuma Allah.
Ba zai ce miki ki ci gaba da aiki ba.
Ni kam.
Amma ban sani ba kam, amma dai namiji ne dai matan shi ta zo ta ce masa to wane saurayi na ne. Gashi gashi kuma ɗakin mu ɗaya, tebur shi na kallon tebur na, kyau.
Kila ba ta yi masa bayani da
Shi ma zai Mai yiwuwa ba ki gaya masa gaskiya ba, da kin gaya masa yadda magana ya yake kam zai ɗauki mataki.
goyi bayan. Ya ji sarai.
Pense les dépenses qu'il a
fait. In wala Allah kin gaya masa ya ƙi yarda ne, to ba laifi, amma sai ki lallashi mijinki cewa ko da za ki aikin a nan, a nemi a canja miki ɗakin ki a nan. Ki riƙe addu'a kuma, ki riƙe addu'a. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Kina addu'a, Allah ya kare ki. Kullum kina cikin alwala da tauhidi, kina yin istighfar, Allah zai kawo miki sauƙi. Tunda mijinki ya ƙi, ki lallaɓa, ki nemi akan a canja miki ɗaki, ɗakin aiki da shi, kada ki zamanto kuna nan ɗaki. Komin ya shaiɗan zai shiga tsakanin ku kam. Allah ya sa mu dace, Allah ya shiryar da mu, Allah ya ganar da mu, Allah ka sa mu fi ƙarfin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyar mu.
Amin.
Maimuna Abdullahi ne miki fatan alheri, Hadizatu Isa ke ma ne miki fatan alheri.
Mun gode sosai.
Abdulaziz Garba kai ma ne ma fatan alheri.
Madalla.
Barista kai ma ne muku fatan alheri da ku da masu aikin ku duk ne muku fatan alheri.
Mun gode, Hajara.
Ku wuni lafiya. Ni ce Hajara Ngaoundéré.
Madalla, mun gode Hajiya Hajara.
Gai mana da mutanen
An gaishe ku, an gaida 'yan
Adamawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Sirrin gida, ina muku fatan alkhairi gaba ɗayan ku baki ɗaya, Yaya Barista da gabatar da shirin. Dukan ku ina muku fatan alkhairi. Suna Dauda Sabon Kawo Zamani, Najeriya, Kaduna. Ina ma gidan Hausa Bakwai fatan alkhairi. Na ji abin da ake tattaunawa a kai. Gaskiya ni zan ce na farko wannan miji ba shi da kishi ko kaɗan. Dan yana da kishi, wallahi tallahi da kuka gaya a shari ya kamata ya cire wannan mata nashi aure wanda ake nema mata wani guri. Kawai ina ganin shi dai irin marasa kishin nan ne, kishin su kawai a kuɗi. Tunda shi ya riga ya kashe kuɗi. Ku huta lafiya daga naku Dauda Sabon Kawo, Najeriya, Kaduna,
Zamani. Problème shi dépense.
Mun gode, Malam Dauda.
Madalla, mun gode.
Kuɗin da ya
kashe. Kawai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Al'umma, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, da fata ana cikin ƙoshin lafiya, kwana biyu. Khadijatu Isa, Maimuna Abdullahi, Abdulaziz Garba, Yaya Barista, dukkaninku ina gaida ku, muku fata alheri da wannan da aiki a ba a ganin shi, injiniyan mu Adamu Sa'adu, ina mishi fata alheri, har da shugaban tafiya baki ɗaya Sa'adu Abdullahi, Abdullahi Sa'adu, dukkanin ku ina muku fata alheri.
ina
Alhamdulillah, Allah kawo wannan rana da ake cewa ta zaɓe, Allah ya gwada muku ta zo, Allah kuma Ubangiji sa a ƙare wannan zaɓe da za a yi a ƙasar Jamhuriyar Kamaru lafiya.
Mun gode.
Allah shi ba mai rabo sa'a, shi ba wanda zai tausaya muku, mai kawo wa ƙarshen lamurukan da ake Tashe-tashen hankula.
samu, zai zama dimanche ne ko?
Allah Ubangiji ya zaɓo muku mafi alheri daga cikin ɗan takararku. Allah ya sa wannan zaɓe a fara shi lafiya, a ƙare lafiya.
Amin.
Haka, masha Allah, kawai magana da shi kun tattauna ta ƙasar Jamhuriyar Nijar. To Allah ya sa wannan shugaba na ƙasar Nijar abin da zai faɗi ya sa ya zama mafita ce wanda za a samu sulhu, duk da ba dole ba ne ɗan Najeriya su yarda shi, saboda yana faɗin maganganu su ba za su yarda ba. Kuma wannan magana tabbatatta ta cewa dukkan rikice-rikicen da ake fama da su tsakanin Nijar da Najeriya akwai 'yan manya-manyan 'yan siyasa sosai sosai ciki. Wannan kowa ya sani, ko jahili ya sani, balle ma su ma'ilmanta. To Allah Ubangiji sa wannan mafita ce, Allah kuma sa a fahimci juna ne, shi kuma Allah ya ba shi ikon fidda wannan wuri da ke ƙarƙashin shi. Bayan haka kuma ina ganin siyasa ita ta Kamaru, duk da cewa 'yan siyasa yanzu Afirka abin da suke amfani da shi, akwai 'yan adawa siyasa wanda aka sa su hidda tasu takara saboda su yi ma parti mai nema wanda ke mulki takara, kuma ya kawo hatsaniya tsakanin daga ba su haɗa kansu, saboda dama ita takarar da ya sa shi mai nema ba ta Allah ba ne, saboda yana neman wanda yake so ya ci. To Allah Ubangiji ya zaɓi mafi alheri. Wannan shirin gida, Allah shi sa su fahimci juna. Amma hakikanin gaskiya haka ba ta yi, saboda gaskiya a wurin Nijar ka san mace da namiji su biyu sun haɗu, to na ukun su shaiɗan nan. Don haka ni a gani na gaskiya ban goyon bayan wannan sulhu. Ya kamata shi mijin hankalin shi ya dawo, wannan abu da ya gani, abin Allah da ya kawo wancan abu da ya kashe shi zai kawo wani a madadinsa. Da haka ya yi haƙuri gaskiya ya bar wannan magana, musamman in dai hakika na saurayinta, to saurayi tsakanin mace da namiji Allah subhanahu wa ta'ala ya tsakanin su. Da haka ni dai gaskiya ba na goyon bayan wannan kuri. Ina muku fata alheri, Hausa Bakwai tauraron al'umma, ni ne naku Muhammad Abubakar daga nan ƙasar Jamhuriyar Benin, ina muku fata alheri.
Gaskiya. Madalla, mun gode, Allah saka da alkhairi, Abubakar.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai.
Mutanen Cotonou.
Na kwanan ku?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ya fama?
Alhamdulillah.
Ubangiji Allah taimake mu gabaki ɗaya.
Amin ya Allah.
Wannan al'amarin matan da mai gidanta, wannan matan gaskiya gaskiya tana da ƙoƙari, kuma gaskiya Ubangiji Allah mata albarka. Amma ni ban san tunanin mai gidanta ba. Shi wannan irin wannan al'amari mutum ba zai iya abin nan ciki ba, amma dai gaskiya ina ga matan kamar ta fi mai gidan tunani. Saboda mutum muhimmanci wanda yake tunani akan abin da yake ya kamata a ce wannan maganar aure ne, a ce wai mutum matanka ce, ka nemo mata aiki, ta zo ta kawo ƙorafi kuma akan abin da yake faruwa, tsohon saurayinta. To Allah na tuba, na tuba, ni wannan a ce ba ma maganar tsohon saurayinta ba, ko da wani ne ko kallon ta masa ta zo ta kawo bayani, ai ba ta kuma zuwa wajen ma, wajen nan ba gabaki ɗaya ba.
Ballantana.
Zuwa wajen ma ba ta kuma zuwa ba.
Gaskiya.
Amma shi ba san wani mutum ba. Ina ga mutumin nan, ina ga irin 'yan Najeriya, Najeriya ne ma suke da irin wannan halin. Saboda wai za ka gani ka a wannan, ni ma ɗan Najeriya ne, ni ɗan Mubi ne. Ina zama Abuja. Amma wallahi tallahi in ni ne wannan, ba ma wanda wai ya neme ta a da ba. Ni mutum a ce ma kawai gaisuwa ma kawai suka yi hakan nan, ta zo ta kawo ƙorafi, ai ba ta kuma zuwa ofis nan. Ba ta kuma zuwa. Ni dai na san matan nan.
Allah, ko ni ne ba zan yarda. Kin bar tafiya.
Shi ne kawai abin da nake faɗa kan wannan. Ubangiji Allah taimake mu gabaki ɗaya.
Amin.
Madalla, mun gode. Gaskiya kam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 'Yan uwana na cikin wannan gidan, ina gaishe ku gabaki ɗaya.
Mun gode.
Ban bar kowa ba.
Na ji maudu'in da aka kawo yau akan maganan wannan yarinya. To Ubangiji Allah ya wuce mana gaba tukunna. Da first abin da zan fara faɗa, farkon abin da zan fara faɗa shine in ce Allah ya wuce mana gaba. Ubangiji Allah ya zame mata jagora a cikin al'amuranta. Saboda wannan maganan da ta kawo yana da matuƙar nauyi.
Sosai.
Yana da nauyi ba kaɗan ba. Ta fito ta yi jarumta matuƙa ba kaɗan ba, ta gaya wa mijinta gaskiyan abin da yake faruwa. Amma kuma abin da nake so shine ta kasance mai addu'a, ta kasance mai yin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ala kulli yawmin. Kuma sannan ta fito ta gaya wa mijinta wai ai ga rayuwar da suka yi a can baya, gaskiya.
Har da kaɗa a buga jarida saboda soyayya.
Bai dace ba.
Ta faɗa ce sun yi soyayya na ƙin ƙara.
Ya wuce ni da ya barista. Wannan baka taɓa irin wannan ba.
Yana dawo mata da tsohon soyayya, amma wani a'a sun taɓa wani mu'amala.
Har da kaɗa a buga jarida.
Bai kamata ba. Yau idan babu abin da yake da niyyar ɓata wa mijinta rai akan kalmar da za ta gaya masa cewa ai tsohon saurayinta ne, to akan wannan kalma fa da za ta iya ce mai ai sun yi rayuwa mai kaza mai kaza a baya, zai iya janyowa lalacewan aurenta. Shi yasa ni kuma nake ganin cewa ta ce wai ai ga rayuwar da suka yi menene, bai dace ba. Bai dace ba. Yadda aka faɗa, yes, of course za ta iya ɗauko magana ta kai wa wakilanta ko wakilansa, dole a haɗa a zauna a gu ɗaya akan mutuncinta ne ba kowa ba. Don shi namiji ne, yau idan ta aikata abin da ba daidai ba, igiyan aure a hannunsa yake, zai iya sallamanta ta tafi, amma mutuncinta fa ya zube. Sabida ba a san a iya inda zai dinga zuwa ya yaɗa ba. Yawwa. Ko yana son ta, duk sanda zai ji mugun labari ya kuma faruwa da matarsa na aure a yayin da suna zamantakewan aure, zai ji fa ba daidai ba, kuma abin zai iya janyo taɓarewar lalacewar mutuncinta.
Madalla 'yar uwa, wannan sirrin gidan kan akwai tada hankali, akwai kuma ayoyin tambaya a kai. Domin ni sai ina ganin cewa ma shin kuwa wannan mijin bai haɗa baki da tsohon mijin ba kuwa domin ya ga cewa halin da matar take, ko kuma anya tana da wato, ko kuma akwai wani abu a tsakaninsu kuma har ila yau. To dai mun kawo ƙarshen wannan shiri, kun dai ji yadda muka tattauna game da jamhuriyar nan Kamaru a yayin zaɓe, sai kuma wannan sirrin gidan da ya tawa al'umma da hankali. A madadin abokan aiki
Za mu tattauna akan minti 1, za mu tattauna akan maganan Tchiani na maganan 'yan siyasar Najeriya ƙarfe 9 na dare yau, insha Allah, kasance tare da mu.
To sai ku saurari Yaya Barista da ƙarfe 9 na dare, sai kuma Abdulaziz nan da ƙarfe 1 shi ma a cikin Mu Zagaye Duniya. To a madadin abokan aiki na Hadizatu Isa, Abdulaziz Garba, Barista Yaya, tare da injiniyan mu Adamu Sadu wanda ake buƙatar sa a gan shi, sai kuma babban mai gida Abdullahi Sadu, muke ce da ku mu huta lafiya.
Gobe zan zauna a Régie.
Assalamu alaikum Wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Zo ka zauna a Plateau. Insha Allah.